أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نقطة قدسه ومنبع أسراره ومظهر تجلياته ومجمع شؤونه ومحل تشكلاته وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yau za mu tashi cikin karatunmu na Tadribul Masami'i fi ta'sisi zawiyati wa tajdid bina'iha ila al-jami'i. Za mu tashi shahi na 20. Za mu tashi qasidatu ta'sisi zawiyati al'ula, qasidar da shi Shehu Abubakar ya rubuta ta assasa zawiya, kasida ta farko. Amma wagga ta'sisin tun na farko, sadda Shehu ya fara assasa shi ginin ko kuma aikin gina zawiya tun na farko, wanda an ka fara yi tun wanda mun kai bayani satin da ya gabata, shekara ta 2010 kenan. Yace: qif sahi warkab rikaba shauqi was sa'adi wa anikh bi zawiyatil asrar wal madadi tanalu kulla maramin anta qasiduhu min ayyima hadratin fi sayri was sa'adi wa qif biha tudrikul arab ajma'iha fillahi wad din wad dunya ma min as-sa'di wa tilka zawiyatun bis-sirri hawiyatun fiha at-tuqa wal huda bis-sirri waz-zuhdi laqad hawat asraran la tuba'u wa la tuza'u illa li ahli as-sidqi wal ahdi ma min gida'in liman sallal isha'a biha wa ha'ilin muhjibin an hadratis samadi man rama amnan min al-ahwa'i yaqsiduha wa min abadil ahli az-zulmi wal fanadi mihrabuha ma'susun bil isharati bal ala al-haqa'iqi wal hadrati min adadi wa tilka zawiyatun bil izni assasaha khalifatun mutlaqun min hadratil ahadi wa ramzu ta'sisiha hakul lada rajabin wa amuha bushra lis salihin adi minha yanabi'u irfanin limughtarifin tarwi zama limuridil faid wal madadi minha maqabisu asrar limuqtabisin tajlu anil ghaibi rayna al hujbi wal wajdi hadha kamasjiduna wa fihi qad saluhat nasaban wa jarran wa raf'an muntaha al qasdi la masjidul khair assasahu ul taqwa wal fath fillahi wal irshad waz zuhdi wa fihi sirru zawaya wal masajid bal huwa masjidun lillahi lada al matlubi war rushdi bihi rijalun ala da'ati qad akifu lal bai'u yulhihim dawman anis samadi bushra liman faidatu tijjani matlabuhu wa mazharul faidi wal irfani wal majdi ya ahla Sokoto bushrakum bi zawiyatin anwaruha ashraqat fil qurbi wal bu'di wa shamsuha zaharat li kulli man salimat anil qadha aynuhu aw afatir ramadi wallahu yuhsinuha wallahu yahfazuha min ayyima bid'atin waz-zaygi wan nakadi sallal ilahu alal mukhtari qudwatina nabiyyina al-amir an-nahi min al-ahadi wal ali was sahbi wal atba'i qadibatan wa man ala millati as-samha'i wal ahadi. To shi a kasida kenan gabaki ɗayan ta ko? To Shehu Abubakar Jega ya fara wannan kasida ta ta'asisin zawiya, yace qif sahi, yace qif ka tsaya ya sahi, ma'ana ya sahibi, ya kai abokina, ka tsaya warkab rikabar shauƙi, ka hau abin hawa na shauƙi, wasa'adi da kuma abin hawa, ka hau abin hawa na arziki. Sannan in ka hau wannan abin hawan naka, kaga makasudin hawan abin hawa don ya kai mutum inda ya kaso ya kai cikin sauri. To yace in ka hau abin hawan nan naka, wa anih bi zawiyatil asrari. To wa anih, kaga kalmar anih ana cewa in mutum na son ya zannar da raƙumi, ya durƙusar da shi. Akwai kalmar ta da Hausa, ka san mu Hausan mu ta birni ta ba ta ƙauye ta ba. Ciao. To a taƙaice dai yanzu kaga ga waccan fassara ta mutanen ƙauye ta ko kuma ta Hausar da ta. Amma mu yanzu da Allah kan mun zamani, in an ka ce wa anih, sai ka ce kuma ka yi fakin. Saboda in mutum ya hawa abin hawa, kaga in ya kai inda zai na to fakin zai. Ya ce to ka yi fakin, kai wanda ya hau wannan abin hawan. Ya ce ka yi fakin bi zawiyatil asrari. Ina za ka fakin? Ya ce ka yi fakin zawiya ta asrarai. Ma'ana zawiya wadda ta tattara asraran Allah. Wal madadi, da kuma madadi, samun madadi a cikin Allah. Can za ka fakin. To idan ka yi fakin ɗin nan a wannan zawiyat, ya ce to tanalu kulla maramin, za ka samu dukkanin abin da kaka guri. Duk abin da kaka gurin ka samu, to za ka, wanda yake anta qasidu, wanda yake kai shi kaka guri, shi kaka nufi ka.
Kai gare shi, to za ka same shi in kai fakin a wannan zawiyat. Min ayyama hadratin. To kaga inda magana take ne, ya ce to daga kowace irin halara kake, kar ka yi tunanin cewa akwai daga inda zaka fitowa kaga cewa ai ni kan nan ban da buƙata, ai na wuce nan, sai na ya wuce nan. To ba haka na abu yake ba. Wagga zawiyat daga kowace ma halara ka hito, in sai ka cikin halara ta ɗaya yake, to in ka zo nan kai fakin zaka samu biyan buƙata. In cikin halara ta biyu sai ka yake, zaka samu biyan buƙata in ka zo nan. In cikin halara ta uku sai ka yake, zaka samu biyan buƙata in ka zo nan. In ma cikin halara ta huɗu kake, in ka zo wagga zawiyat kai fakin, to zaka samu biyan buƙatar ka cikin ta. Saboda mi? Za ka kai ga sirrin da aka so a kai gare shi gabaki ɗaya. Yace daga kowace irin halara kake, fi sayri, a cikin sairinka, wasa'adi, da kuma taraƙenka, da kuma yadda taraƙenka yake a cikin Allah. Kowace hanya kai, kowace halara kake, to zaka samu biyan buƙatar ka in kai fakin a wannan zawiyat. Yace wa qif biha, kuma ka tsaya biha da ita wannan zawiyat, ka tsaya nan gare ta, tudrikul araba, zaka riske dukkanin gurace guracen ka gabaki ɗayan su. Ajma'iha ko ajma'aha, ya ce gabaki ɗayan duk gurace guracen ka, ma'ana na Allah fa, don su mutanen Allah su magana gurin ƙwarai suka yi wanda yake shi an makasudi, ba wai irin gurin mutanen duniya wanda shi can yana can duniya ɗaya ta gaba ne, ko wasu abubuwa waɗanda suke ba su an makasudi ba. To za ka samu dukkanin gurace guracenka waɗanda kaka guri ka kai gare su fillahi. Ah, gashi nan ma shi dukkanin gurace guracenka fillahi, a cikin Allah, duk za ka same su. Haka nan kuma waddini, da dukkanin gurace guracen da kaka son ka kai gare su a cikin addini, shi ma za ka same shi mina sa'adi, na daga arziki, za ka sami komi da komi. Ya ce to watilka zawiyatu, ya ce waccan zawiyar da ya kai ma ishara a kanta, ya ce zawiya ce wadda take hawiyatun bisirri, wadda take ta kewaye kowane irin sirri, ma'ana ta tara dukkanin asirarai, babu wani sirri wanda kaka biɗa wanda in ka sauka ga wannan zawiyar ba za ka same shi ba. Kuma kaga da haka abu yake, tunda me zawiyar shi ya ɗauke da sirrin halara ta ƙarshe gaba ɗaya, kaga kenan ta haɗa kowane sirri. Yace fi hattuka, a cikin wannan zawiya akwai tsoron Allah, wal huda, kuma a cikin wannan zawiya akwai shari'a, bisirri, tare da sirri kuma akwai sirri a cikin wannan zawiyat, war zuhudi, kuma akwai gudun duniya a cikin wannan zawiyat. Laqad hawat asraran, ya ce haƙiƙa ita wannan zawiyat ta tattara, ta tara asrarai ga baki ɗaya waɗanda suke la tuba'u. Waɗannan asraran da zawiyar nan ta tara ba a sai da su. Kaka yi zaton cewa wai kuɗi zaka zuwa ka gwadi a baka su. A'a, saboda asrarai ne na Allah, ba a ba kowa su in ba ahlul lahi din ba, sai mutanen Allah aka ba su, kuma saboda Allah aka ba da su. Shi yasa zaka ga duk inda a shehu ka ba da asrarai ne da azkarai da aura da duk wani abu da wanda shehu zai ba su na Allah, wai don a samu wanda za a aiki da shi, a samu madadi ko a samu sayari ko tarki a cikin Allah, baka taɓa ganin inda shehu ka sai da koda takarda guda ta niyyar wazifa ba, ko kuma a ce yau aurar masu sa shehu sai da shi ya kai a ce sai an biya, ko kuma a ce a'a, ballantana manya manyan asraran na halara, misali irin su Nurul Abhar, irin su Majmu'a, irin su Nurul Anwari. To ina ka taɓa jin ana magana sai da su? Sun hi ƙarfin sai suwa, tunda in sayar da su za a yi, to wa ka iya sayan su? Tunda arziki na wanda yake babu kamata duniya da lahira. To saboda haka ya ce waɗannan asraran da za ka samu a can, to wannan zawai ta tara su waɗanda suke ba a sai da waɗannan asraran. Sannan wala tuza'u, kuma ba a yaɗa su, a dai kama faɗin su ana ta yaɗa su duniya, a ce duk ku taho kai kaza kai, ana ta bayyana sirrin wai hagga mahajubai hagga kowa. To ba a haka, saboda sirri ai ko da ma da kaji an ce abu sirri na, to ai ko lalle ba abin da aka so a yaɗa na kowa ya sani ba, sai wanda a ahalin abin ko kuma sai wanda ya cancanci abin. To shi yasa illa duk abin da kaji ana faɗi game da asraran shehu, sai dai kawai ana ishara ne dan mi? Dan masu biɗar sirrin da gaske su hango, sai su zo su biɗa. To sai a in sun ka zo biɗa sai a san da su. Ballantana ma wa isa ma ya faɗi sirrin, wa isa ma ya faɗi sirrin halar da gaske? A in ka ji ana faɗi ne, to ba a san shi ba. Ka gani, kaga saboda haka shi yasa shi sirri ko da ma wajibi na shi sirri ɓoye na, amma duk abin da an ka ce yau ana zuwa ana ta faɗi ne, ana ta faɗi ne, to wannan abu bai zama sirri ba. Yanzu misali irin waɗanda aka gani kamar 'yan haƙiƙa na, sai kaji suna zuwa suna ta wasu maganganu na su'ul adabi ga halar Allah. To kaga su ganin suke kamar sun kai koli, ai su sun san abin da sirrin ya abin da sirrin in tarbiyya ya kunsa, su sun san komi. Sai su kama faɗi, wanga ce shi a Allah, wanga ce shi a kaza, wanga. To wannan kai yanzu duk wanda an maftuhi, wanda a arifi na zamanin ga da gaske, ai su ya san ba su san komi ba. Saboda ai sirrin in kai ka san shi da kanka, baka fara faɗi ne.
Saboda in ka faɗe shi kai ka san da cewa bai ma hitowa ko kana son ka faɗi. To shi yasa kaga ko Shehu abin ba ma tun ma kafin a kai ga Shehu Ibrahim ko Sayyidina Aliyu karamallahu wajhahu, kaga ai shi ya fara baitin ko ina baitin yake wanda Shehu ya kawo cikin Sirrul Akbari? Eh, yawa, ya rubba jawharu ilmin. To na'am, to kaga Shehu ya kawo cikin Sirrul Akbari, kaga baitin Sayyidina Aliyu na karamallahu wajhahu, ya ce ya rubba jawharu ilmin law abuhu bihi la qila li anta mimman ya'budul wasana walasta halla rijalun muslimuna dami yarawna aqbaha ma yatunahu hasana. Yace ya jama'a, kaga ya rubba qaumin ko, ya ce ya jama'a, ya ce ga wani jauharin ilimi, ma'ana wani ilimi mai tsananin tsada wanda yake babu wanda kai shi tsada. Yace law abuhu bi, da a ce zan bayyanar da wannan ilimin, to laqila li anta mimman ya'budu wasana, da an ce ashe ina daga cikin masu bautar gunki. Sayyidina Ali shi haron gaba ya ce, saboda irin asraran da sun ka cika zuciya ta na haƙiƙanin sirrin Allah, kuma wanda amawa ba su iya ɗauka ta, kaga sai dai ishara da kinaya. Yace walasta halla rijalun muslimuna da, ya ce rijalun muslimina, mazaje musulmai, ma'ana manya manyan wa waliyai wa'anda aka ganin su an manya cikin halarar kila, ya ce to da sun halatta jinna su ce lalle a kashe ne, saboda ashe na yarda ba a sani ba. Yace kuma yaro na akaba ma ya tuna fasa, kuma su suna ganin wanga abun da sun ka zo da shi mai muni, su suna ganin abu mai kyau na sun kai na cewa a kashe ni misali. To ka gani, to kaga misali ashe to wanda ko duk ya samu sirrin Allah da gaske, to lalle haka fa abun yake gare shi. Shi ya san sirrin amma bai bayyanuwa ga kowa. To haka abun yake. To shi yasa akwai wani baiti kuma da ya karakawa cikin Sirrul Akbar inda yake cewa wa mustakhbirun an sirri Laila radattuhu bi amya'a an Laila bi ghairi yaqini yaquluna khabbirna fa anta aminuha fama ana in khabbartuhum bi amini. Yace ya ni kawo harkun baitin ya kwanta. Yace to me ba da labari ko me bi ba da labari an sirri Laila, akan sirrin Laila, ma'ana me ƙoƙarin cewa wai zai faɗi sirrin Allah, ya ba da labarin sirrin, wai sirrin Allah ko sirrin halar, a ce wai ya zo ya yaɗa shi ya faɗe shi. To Shehu ya ce to radattu, na yi mai raddi da cewa makaho na bai san Lailar ba, bai san sirrin na Allah ba, shi yasa aka gane yana ƙoƙarin cewa wai shi zai faɗi sirrin Allah, bai san shi ba. Saboda mi? Kuma Shehu ya ce kuma ba tare da kini bai san shi ba. Yace to saboda haka da yayi wa magana, to su waɗanda ka son su san sirrin, kaga sun gano cewa to kenan lallai shi kan ya san shi, tunda ya faɗi wa magana har ya ce duk wanda ka faɗin sirrin nan bai san shi ba. Shi na sai ya ce to ya quluna khabirna, ya ce to wai su mutane sun kama cewa to khabirna, to ba mu labari tunda kai ka sani, fa anta aminuha, ai kai kai amintaccen halaran nan, ai halaran nan ma ta amince da kai, saboda haka ka san sirrinta. Yace to fa ma ana in khabartum bi amini, ashe ko in hannu ba su labari to ni ma ban zama aminin halarar ba, saboda haka ina zan ba da labari? Kaga ba a faɗi sirri na na Allah. Kuma kaga ai a cikin wani hadisi manzo Allah yana cewa inna Allaha satirun yuhibbu sitra. Allah fa boyayye na, suturtacce na, ya ɓoye sirri ne, kuma Allah yana son boyo, Allah yana son a ɓoye sirri ne. Saboda haka kai da kanka yanzu misali, kai kowane mutum ba yana da asirare ne ba waɗanda ya san bai haɗa ma kowa su in ba wanda ya amince ba, in ba amini ne ba. To saboda haka kwatanta ka gani, yanzu da a ce kai yanzu ka samu amininka ka faɗa mai sirrinka wanda shi mafi girma gare ka, sai ko da za a tashi kana zuwa zawiya ko kana hita inda ka sai ce ah wani ashe haka an kai, ce inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu mutumin ga ka na amince ma, ashe ba abin amince mana ba, yanzu har ya ce ya tona mai asiri. To ka diba ka gani, to ina ga Allah daɗa. Kai ma duk wanda ya samu fatahi cikin halar Allah, ya samu wasuli, to yana daga cikin waɗanda fa Allah ya amince mai sanar da su sirri ne. To yanzu kai sai ka tashi ka ce wai ai tunda na san sirrin Allah bari in ta in kama ya dashi. To ko mutum kan haka nan bai sake amince ma, ina ga Allah. To shi yasa da haka nan aka gano wanda arifi na gaske, duk wanda an kaje ya ce wai shi dan haƙiƙa na, shi ya san Allah, ko kuma yanzu yana faɗin maganganu na suhul adabi ga halar Allah, yana izgili, to wannan kwata-kwata babu shi, babu Allah, babu sirrin Allah. Saboda shi yanzu ya koma ko da zaton ya kai wai ya samu wani sirri, ballan tana wanda ya samu da bai iya faɗi, amma ko da sai ya samu, to yanzu ya zama wanda ba amintacce ba, tunda mai tona asiri na. To saboda haka daga nan shi yasa Shehu ya ce, Shehu Tijjani ya ce a Bayyanar da asraran Allah cikin mahajubai. Kaga yana cewa izharu asrarir rububiyyati bainal mahjubina ashaddu inda Allah min az-zunubi. Shehu Tijjani ya ce bayyanar da asraran Allah cikin mahajubai, wanda bai san sirrin da aka magana akai ne ba, wani ko ɗariƙar bai sani ko ɗariƙar bai da ita ba, ballantana ayi maganar wusuli, ayi maganar samun sirrin Allah. To sai kai ka zo wai kana ganin ka san wani abu, haka ce cikin social media misali, ka te kana ta faɗin maganganu da wai zaton kake wai kai ka san sirrin shi, ka yaɗa shi. Wasu har hujjar banza suka kawo, ai wai ai gaskiya ana tun da gaskiya ta ba dole a faɗi ba. To kai wace gaskiya ka sai an gaskiyar da ta shahi kai wanda baka faɗi, saboda kai ma ka san sirri na baka son a san shi. Ballantana misali ko gwamnati, ba kana ji ba akwai wanda in ya kai ga mukami wanda yake babba cikin gwamnati, akwai abin da aka ce ma confidential secret, wanda yake asirare na gwamnati wanda suke boyayyi, ba a sanar da kai wannan sirrin sai an rantsar da kai. Kai rantsuwa ba ka faɗa ma kowa, ko matarka ko ɗanka, kowa ba ka faɗa ba, sannan a sanar da kai waɗannan asirarin na gwamnati. To ka diba gani, to ba don ana ganin misali an amince mana ba. To saboda haka, to ballantana gwamnatin Allah sai kai mata ganganci. To kaga haka abin yake. To in ka saba irin wannan amincin, to Shehu Tijjani ya ce to kai laihin da kai ya yi tsanani bisa ga wanda ya zunubi, saboda shi wanda ya zunubi an san magani ne, shi an san in ya saba ma Allah yana iya Allah ya faɗi magani, shi na ka kai istighfari ka tuba sai Allah ya yahi ma. To kai ba zunubi na kai ba, abin da kai ya yi zunubi, kai saba bayyanar da asraran Allah kai, kuma Allah ya hana kai haka nan. Saboda haka kai ba a san mina na zaka ba, shi istighfari shi ɗaya ko yana karkare ma wanga laihi, ko istighfari bai karkare mashi. Kaga ba a san inda hadarin mutum zai kai ba. Yace to la tuba'u yawa wala tuza'u ko kuma asraran nan na wannan da aka samu a cikin wannan zawiyar ba a yada su illa li ahli sidqi, sai ga ma'abuta tasdiqi wanda sun ka gasgata sirrin, to su gare su ɗai aka bayanar da asraran nan, wal ahli, da kuma ma'abuta alƙawli, ma'ana wanda sun ka riƙe alƙawlin ɗariƙa da kuma alƙawlin halara, to su ɗai aka ya bayyana mu waɗannan asraran. Yace to kuma ku sani fa ma min gida'in liman sallal isha'a biha. To ma min gida'in, babu wani ruhi, babu wani shamaki, liman sallal isha'i, ga duk wanda yayi sallar isha'i biha a cikin wannan zawiyat. Kaga nan ga zahiri wanda ya sallar isha'i, normal isha'i ko, ma'ana zai tashi da manyan asrare cikin ta, za a yayi mai hijabi. Amma hakikanin ma'anat shine liman sallal isha'a biha, ga duk wanda ya sallar isha'i a cikin wannan zawiyar, ma'ana ga duk wanda ya kai ga halar ta biyat, ga duk wanda ya gano halar ta biyat cikin wannan zawiyar, to babu sauran hijabi gare shi. Saboda ko da ma mun san sallolin suna ishara da halarori. Sallar asuba halara ta ɗaya take ishara da ita, sallar azhar halara ta biyu, sallar la'asar halara ta uku, sallar magriba halara ta huɗu, sallar isha'i halara ta biyar. To duk wanda ya sadu da wagga zawiyat, sannan kuma yayi tarbiyya a cikin ta har ya gano halara ta biyar, to da shi babu sauran hijabi, shi hijabai sun kare mai. Yanzu kaga duk wanda a cikin halara ta huɗu bai kai ga halara ta biyar ba, to shi bai sani ba ashe yana da wani irin makeken hijabi wanda ya fi komai girma gaba ne, kuma shi ganin yake bai da hijabi, alhali hijabin da aka gare ya fi kowane girma, tunda bai kai ga halar da aka nuhi ba, bai kai ga halar da yake cikin ta ba, gashi cikin ta amma shi bai gane ta ba. To kaga kamar wanda gashi nan yanzu misali kamar mutum na wanda bai san Allah ba, kaga mutum wanda yake gashi a ce kai gashi kai Allah ya talicce ka, kuma Allah ya umarce ka ka biɗe shi ka san shi, kuma kai baka san shi ba, to wani irin girman hijabi na, kuma ga kai Allah nan kullum kana tare da shi amma baka san shi ba. To haka na wanda misali yanzu a ce gashi yayi tarbiyya har ya san halori misali har zuwa halar ta huɗu amma bai san ta biyar ba, to hijabin da aka gaba ne gashi nan ga hili gaba ne amma shi bai sani ba. Yace to duk wanda Allah ya mai arziki yayi tarbiyya a cikin wannan zawiya ya gano har ta biyar, to bai da sauran hijabi shi wannan. Wa ha'ilin muhjibin, ko wani shamaki mai hajjabe shi ya hana shi gano sirrin halarorin Allah, an hadratis samadi, daga barin gano halar as-samadu, shine mai abin nufi da buƙata. Marrama amnan, ya ce duk wanda ka gurin ya samu, duk wanda ka nufin ya samu aminci min al ahwa'i, daga son rayuka, mutum ya hita daga cikin nafsu da kuma ayyuka na son rai, to ya kasiduha, to ga mahita nan ya nuhi wannan zawiya kawai. Sannan kuma duk wanda ka son ya samu aminci wa min abadil ahli zulmi, da kuma ƙaryace ƙaryace na ma'abuta zalunci, mutane azzalumai na duniya da kahirai da munafikan musulmai da duk sauran latacin mutane, wanda ka son duk ya samu aminci daga ƙarshe ƙarshen su. Saboda ka san yanzu misali yanzu in ka kwantar da hankali yanzu akwai shin ƙaryar da ta kai irin ƙaryar da Turawa sun ka aza mutane bisa gare ta?
Gaba ɗaya an raba musulmai hoda ganin Allah. Kawai nuna mu kowane musulmi yanzu ba musulmin da zuciya ta yi imanin da ya yarda da cewa ko Allah fa shi ka gudanar mai da rayuwa ta gaba ɗaya. Sai da an ma wallahi in ka tashi da kai yaro ka sashi makaranta fa ya boko, da in bai boko wallahi ciya cewa ya girma bai samu abun kaza zai kaza zai, sai an nuna ma san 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 ba Allah kai ba. Kai in ba kai plan ka tsara ma ɗanka misali rayuwa ta ba zuwa gaba don ya samu kaza, ya zama kaza, ya zama, to bai fa samun komi. Haka nan tsiya cewa zai ko ya zama kaza ko ya lalace ko ya yi. Wai an mance wai da wai Allah shi ka ba ma kai ɗanka ba, hatta da kai Allah naka gudanar da rayuwar taka. To amma kai na ganin cewa in baka yi ma ɗanka ba misali, to bai samun komi, bai zama komi. Kuma ka mance da shin Allah tun kowa na cikin ciki ne Allah ya tsara mai rayuwa ta, duk arziki ne da komi nashi. To duk yadda an kai sai abin da duk Allah ya tsara mu kowa sai ya tabbata gare shi. Ashe mu ba tsarin muna ba. Kai dai ka yi aiki bisa ga ibada, bisa ga bautar Allah, amma kakka yi tunanin cewa a'a, wai kai ka tsarin ba wai Allah ka yi ba. To kaga yanzu misali duk ba bisa haka nan duk an ka tsara rayuwar musulmi ba. Kaga duk rayuwar musulmi ta wato Allah ya zama majazi aka cewa ko ya zama majazi na, ba haƙiƙa an ka ɗauki Allah ba. Kowane musulmi ya faɗi, sai ya faɗi Allah ga baki. Kowane musulmi ai Allah shi kai, an yarda da Allah ai, amma fa ga zuciya kan ina kowa da ya taka ne. In baka taka gaba halaka za ka yi, in baka taka baka samun kaza, baka samun sai mi. In mutum ya ga Allah ya bashi wani arziki, sai ya kama ganin ai plan ɗine na inda bin da ni plan ni dubara kaza ko ni kaza, ya za a in samu kaza, ya za a in zama kaza. To duk haka yanzu rayuwar musulmi take. To kaga wanga babban hadari, shi musulmi bai da hadari kamar wanga, kamar ya bar ganin tasirin Allah cikin rayuwa ta, ya kama ganin shi na ka rayuwa ta, ba Allah ka gudanar da ita ba, ba wai ta kaɗai ba, ta kowa da komi gaba ɗaya. Shi yasa kullun cikin azkaran da muka karantawa, shehu ya ce bayan kowace sallar farilla mutum, duk bayan kowace sallar farilla mutum ya karanta ma'awali sau uku. Saboda mutum na zuwa har ya ce ya yi tarbiyya, sannan amma abun nan da aka so a raba shi da shi, ashe bai hita ciki ne ba. Kullum yana ta ganin duk shi na ka tsara rayuwa ta, shi na ka gudanar da abubuwa ne, shi na inda bai kaza ba da yayi kaza ka kullum. To cikin ma'awalin nan dai ko babu komai, kullum sai ka ce wa bi jami'i majari ahkamika da da'i, ka ce ya Allah, na yadda 100% da cewa duk abin da ka faruwa hukuncin kana, kai ka hukunta a duk abin da ka faruwa gaba ɗaya, na yadda. To kaga akalla in kana maimaita haka nan kullum so uku bayan kowace sallar farilla, to insha Allah wannan addu'ar da haka za ta yi tasiri ga zuciyarka. Saboda abin da kaka faɗi kullum kana maimaita shi kuma kana jaddada ma Allah, to in Allah ya so, Allah zai sa ya tasiri ga zuciyarka har zuciyarka ta ɗauka ta yadda da cewa lalle yanzu kan komi nika yi fa, to na yadda Allah na kaddara abin da Allah ya tsara na, ni fa ban da hannu ciki, sai yadda Allah ya da ni. To shikenan sai ka huta, sai ka zama na Allah. Shi musulmi in dai ba haka ya ba, to wallahi yana cikin hadari. To shi ko dan halara, duk dan halara wanda bai ganin tajallin halara cikin kowane lamari nashi, to shi kuma yana cikin hadari. Kaga saboda haka sai mun ƙara dagewa, Allah ya taimake mu. Wanga yaƙi na wanda ko ka tarbiyya ba ka gama ba, kowa kullum kowa ciki ne yake. Saboda yanzu haka wani abu na iya kwasa ka kawai kamance da wanga tunanin, sai ka kama harkokinka, alhali ba a son zuciyarka ta mance da haka nan ko na sakan guda. Yace min abadil ahli zulmi ko kuma ƙarshe ƙarshe na ma'abuta zalunci. Kaga wanga yadda sun ka ɓata rayuwa kowa da zukatan kowa. Wal fanadi, haka nan kuma wal fanadi da kuma ƙarya. Mihrabuha, ya ce mihrabin ita wagga zawiyat ma'asusun, wanda an ka asasa shi ne bil isharati, da ishara, akan ishara shehu ya assasa wanga mihrabin na zawiyar shi. To wace ishara ce? Shine ai mun karanta baya ko kuma za mu karanta gaba, cewa da an ka zo aza bulon gina ita zawiya a wadda shehu ya aza da tun farko, bulo biyar an ka aza na mihrabi, an ka aza guda biyu hannun dama, guda biyu hannun hagu, sannan an ka aza guda na biyar tsakiya. Kaga mi akan ishara ta halarorin Allah guda biyar shehu ya aza asasin zawiyar shi. Ma'ana ta taso ne da sirrin halarorin Allah guda biyar gabaki ɗaya. Kaga ga ishara ce. Yace bal kai ba ma akan haka ba, ba ma ishara ɗaya ba, alal haqa'iqi, shehu ya aza asasin gina zawiya shine akan haƙiƙoƙi wal hadarati da kuma halarori min adadi, daga adadin su, shine adadin halarorin nan guda biyar, akan wannan adadin shehu ya aza, kuma haƙiƙoƙin su halarorin nan guda biyar akan haƙiƙoƙin su ya aza sirrin gina ita zawiyar nan tashi. Wa tilka zawiyatun bil izni assasaha khalifatun mutlaqun. Yace waccan, wa tilka, waccan, zawiyatun, zawiya ce wadda take khalifatun mutlaqun, khalifa mutlaqi, khalifa mutlaqi assasaha bil izni, ya assasa ta kuma bil izni, tare da izini na Allah ya assasa ta, da izinin halara ya assasa ta, ba haka nan kawai ba, min hadratil ahadi, daga halar Allah makaɗaici.
Da bisa ga izinin halar Allah shehu ya assasa gina ga zawiya tashi. Minha wa ramzu ta'sisiha, abinda ramzi ko kuma adadi ko kuma date din assasa ita ga zawiya ta shehu, hakun lada rajabin. Hakun, abinda amana hakun, wai adadin hakun na hisabi, to a cikin watan Rajab. Kaga in kace hakun ha babba, kaga biyar kenan ko kaulasan 20 kenan, 25 lada rajabin, ga watan Rajab. Wa amuha, shekarar da kuma shehu ya assasa gina ita ga zawiya tashi, bushra lissalihina, yace shekara ce ta bushra lissalihina. Adi yace ka lissafa adadin bushra lissalihina da hisabi, to abin da ya baka shi a shekarar da an ka assasa gina wa zawiya ta shehu, shekara ta 2010 kenan, shekara ta bushra lissalihina ko shekara ta 1430 kenan ko. To shi a bushra, shekara ta bushra lissalihina, shi a shekarar da an ka assasa gina zawiyar shehu, zawiyar kursiya kenan. Yace to min ha yanabi'u irfanin, yace min ha, daga ita wannan zawiyat akwai yanabi'u irfanin, wurin bubbuko, wuraren da irfanin, ma'arifofi na sanin Allah suka bubbuga, limugutarifin, ga dukkanin mai kamfata. Ina mai son ya kamfaci asraran Allah, to ya zo zawiyan nan, akwai inda mabubbuga asraran Allah take, yana nan yana bubbuga cikin wannan zawiyat. Tarwizzama, kuma wannan inda wa'annan asraran ka bubbugowa, to suna kusar da duk mai jin kisa. In mai jin kisa ta asra ta sanin ko kuma ta samun asraran Allah, kaga akwai wasu masu fatahi wanda suke su suna da fatahi amma sirrin ba su same shi ba. To za ka ga kullun cikin kishi suke na biɗar gano asraran nan na Allah. Ana samun su har yanzu. Za ka ga wasu su da kansu za su zuwa suna biɗar, su da kansu sun ji lalle akwai buƙatar samun asrarai yanzu, saboda sun san abubuwan suke ciki ba su kai ga sirrin ba. To sai ka ga daga sun sadu da halara shikenan, sai nan take sai a kusar da su, sai su ji kawai sun samu, har ma ashe akwai abin da ma ba su ma ko tunaninsu bai kai ga wannan ba. Sai su ƙoshi daga wannan kishin nasu na samun ma'arifa ta sirrin wanga zaman da muke ciki. Yace yarwiz zama, yana kusar da mijin isi, li muridil faidi, ga muridi na faila. Kaga duk muridi dan faila wanda ya sarar da wannan sirrin na halar qudsiya, na halar Shehu Aliyu, to zai kosu, zai samu koshi, saboda mi? Sirri ne zai kammala. Wal madadi, da kuma samun madadi a cikinta. Min ha maqabisu asrarin, kuma min ha, daga gare ta ita wannan zawiyat, akwai maqabisu asrarin, wurin dosanowa na asrarai. Yadda aka taya dosano wuta in mutum na so ya kunna wuta, to nan mai son ya dosano asraran Allah, to in ya zo ga wannan zawiyar akwai wurin dosano asrarai, limuqta bisan, ga mai dosanowa, wanda yake tajlu anil qalbi rainal hujbi wal wajdi, tana yayewa anil qalbi, ga zuciya, tana yaye rainal hujubi, tana yaye kanta na hijabai, wal wajdi, da kuma kanta na bakin ciki, wanda mutum yana cikin damuwa ya rasa samun sirrin da yake ba da ya samu ne Allah, to daga ya sadu da zawiyan nan, to duk sai ya samu wannan yayewar gabaki ɗaya. Hadha ka masjiduna, yace kai na riƙa sheka wanga masallaci mai sirrin na wattu misa, yace mai sirrin na, kaga ga zahiri, yace wa fihi, a cikin shi wannan masallacin ko kuma a cikin ita naɗin nan, qad saluhat nasban wa jarran wa raf'an, ita na tana ɗaukar nasaba, in an ka jingina mata nasaba tana nan naɗinta, in an ka jingina mata jarra tana nan naɗinta, in an ka jingina mata rafa'a kuma tana nan naɗinta. Ita ba ta canzawa, kowane irin hali ta shiga na li'irabi to tana nan daidai, ma'ana tana ɗaukar kowane tajalli. To wai ishara ce ga shi ma wanga masallacin na shehu, wagga zawiyar ta shehu, ita ma tana ɗauke da sirrin na, ma'ana tana ɗauke da sirrin kowace halara. Babu sirrin wata halara wadda zaka ɗauko ka jingina ga wagga zawiyar baka ga ta ɗauki wannan sirrin ba, tana ɗauke da su gabaki ɗaya. Yace muntahal qasadi, wanda shi an matuƙar abin nuhi shi wannan su wa'annan asraran gabaki ɗayan su. La masjidul khair assasahu ulut taqwa, yace wallahi masallaci ne na alheri wanda yake ulut taqwa, mutane ma'abuta tsoron Allah, assasahu, su sun ka assasa wannan masallacin, wal fatahi fillahi, kuma mutane masu fatahi a cikin Allah su sun ka assasa wannan masallacin, wal irshadi, da kuma shiryawa zuwa ga Allah, wa zuhudi, da kuma gudun duniya. Waɗannan mutanen su sun ka assasa. Duk shehu ya asa, duk wanga mutanen da an ka shehu, duk shehu ɗina aka ne, inda duk shi asirrin gaba ɗaya. Yace to wa fihi sirru zawaya, sirru zawaya, sirrin zawiyoyi, wa fihi, ya tabbata a cikin wannan zawiyat, wal masajid, yace da kuma sirrin masallatai masu sirri, to shi ma duk ya tabbata a cikin wannan zawiyat. Yace bal, ba haka nan ma ba kai, kaga an canza magana gabaki ɗaya. Wa fihi sirru zawaya wal masajid, bal huwa masjidun Yau ba ka gani. Huwa masjidul lil hudal madlubi.
Huwa masjidul lil hudal madlubi war rushd.
Yace bal ba ma haka nan ba, huwa
shi masjidun masallaci ne lil hudal madlubi ga shari'a al madlubi
ga shari'a abin nema, war rushdi da kuma shari'a dai. Bihi rijalun, a cikin shi wannan masallacin akwai mazaje waɗanda suke kad akifu sun kafu ala da'ati akan da'a, akan yi ma Allah biyayya da da'a. Kuma lal bai'u yulhihimu, kuma ciniki ko kuma kasuwanci la yulhihimu bai shagaltar da suwa dauman dawwami ko da yaushe an samadi daga mancewa daga barin Allah. Su duk harkokin da suka yi na kasuwanci da na duniya da na lamurra da aikin gwamnati da mi da suka yi na yau da gobe, duk bai shagaltar da su daga barin neman sanin Allah ko kuma daga barin bida Allah da kuma sirrin Allah. Kuma hawan ga ai ga haka yake, kuma abun bayyane yake, ba sai an ƙara ba ma sai an ce komai ba. Na'am, kuma da wani haka abun yake nasu. Bushra liman faidatu Tijani labuhu, ya ce bushara ta tabbata ga duk wanda yake faida Shehu Tijjani ita abun nema ne, ita ya kaso ya same ta. Wa mazharul faidi, kuma duk wanda yake bayyana ko kuma wurin bayyana faila yaka nema, shi ma bushara ta tabbata gare shi. Wal irfani, da kuma ma'arifa, ma'ana da sanin Allah, wal majdi, da kuma samun girma na Allah. To wannan bushara ta tabbata gare shi saboda mi ya samu inda zai ta ya samu dukkanin waɗannan abubuwan. Ya ahla Sokoto, ya ku mutanen garin Sokoto, bushrakum bi zawiyatin, ya ce ya ku mutanen Sokoto, bushara ta tabbata gare ku bi zawiyatin, ga zawiya ko kuma da zawiya wadda take asraruha anwaruha hasakinta ashraqat, sun yi haske, fil qurbi, sun haskaka, fil qurbi a kusa, wal bu'di da kuma nesa, nesa da kusa, dukkanin asraran nan da hasakin nan na halara ta ƙudusiyya wadda sun ka bayyana a nan cikin garin Sokoto a cikin zawiyar Shehu Aliyu, to suna nan sun haskaka nan kusa da kuma nesa, kuma hasken nan ne kuma yana ta tahiya kuma yana ta bayyana. Babu dai wanda abbe gani ne sai wanda kanta na hijabi ya ruhe mai ijja. Kaga shi ko sai dai Allah ya taimake mu. Ya wa shamsuha, ya ce kuma hasken ranar ta zaharat ya bayyana li kulli man salimat anil qada'i nahu ainihu, li kulli ga dukkanin wanda ainihu idaniya tai salimat ta warke ko ta samu lahiya anil qaza daga kwantsa. Duk wanda idanu ne ba su da kwantsa, kwantsa ba na zahiri ba, kwantsa na rashin iya ganin sirrin Allah, to duk wanda idanu ne sun ka warke ko kuma ba su da wannan rashin lahiyar, to lalle hasken nan ya bayyana gare shi kuma ya gane shi. Aw afatin ramadi, ko kuma ciwon ido, duk wanda bai da ciwon ido wanda ya same makanta ya kasa gane sirrin Allah ya gane shi, to lalle wannan sirrin na halara qudusiyya na Shehu Aliyu ya bayyana gare shi kuma ya gane shi. Wallahu yuhsinuha, ya ce to Allah shi ka tsare ta, wallahu yahfazuha, kuma Allah shi ka kiyaye ta, min ayyima bid'atin, daga kowace irin bid'a, to Allah shi ka kare wannan zawiyar daga gare shi, wazzagi, da kuma kowace irin karkacewa Allah ka kare wannan zawiyar da shi, wan nakadi, da kuma kowane irin kunci Allah shi ka kare wannan zawiya daga gare shi. Sallal ilahu alal muhtari, Allah yayi salati akan al muhtari abin zabi, qudwatina jagoran mu, nabiyina kuma annabin mu, al'amiri mai umarni da aikin alheri, wannahi kuma mai hani, annahi mai hani daga mummunan aiki, an min al-ahadi daga Allah, wal ali was sahabi, kuma da alaye da sahabbai, wal atba'i da kuma mabiya qadibatan baki ɗaya, wa man alal millati samha'i wal ahadi, da kuma duk wanda ya kasance akan hanya as-samha'i sassauka, wal ahadi da kuma alƙawali na ɗariƙar Tijaniya, haqqa qadrihi wa miqdaril azim. To ga kasida a Shehu Abubakar Jagi ya rubuta ta ne yawmul ahad, ranar Lahadi, at-tasi wal 20, 29 min shahr Rajab, ga watan Rajab, shekara ta 1431. Aga yanzu ana 46, shekara 15 kenan da rubuta ga kasida. Lokaci na ta haya. To ya ce sai kasida ta biyu. Qasidatu ta'sisi zawiyati as-saniya. Kasida ta asasa zawiya ko da ma guda biyu ne ya rubuta wannan lokacin. Yanzu ta ita kuma ta biyu ce alhamdulillahi allazi taqaddasa wa azhara al-mawadi al-muqaddasa ala ibadihi li ya'rifuhu wa ya'buduhu thumma yashkuruhu. Sha'airul haqqi turil wusula bihi wa anhuma biha fusula min al-masajidi min al-mawadi'i tushrafu la lizati bal liwadi'i as'alu bil izzati wal ma'muri wa baiti maqdisin wa sirri duri wa bi kitabi rabbina al-masduri fi riqqi kulli arifin manshuri an taqbalan bina'ana taqabbulan wa tasdafihi rabbana wa tafaddula waj'alhu Khalisan liwajhi zatika yaqdumuhu al-a'zamu min asma'ika yakunu baqiyan dawaman raqiyan walil murid bughyatan wa shafiya bi makkata wa masjidil harami wal tu'lihi rabbi madad dawami bil aqsal bil aqsaj alanhu rabbi aqsa min kulli khairin sirruhu la yuhsa la yuhsa bi rawdatin wa masjidir rasuli wa man atahu yuhza bil wusuli wa man dakhalahu yakunu aminan min al hawa wan nafs bal kulli al khana bi hurmati zawiyati al kubra allati fi fas shaykhina ajil bi munyati bi hadhihi zawiyati al maymuna bisir tilka kay takun masuna waj'al biha rabbi min al ma'arifi la ma yashtahi ilayhi kullu arifi bima hawat zawiyatul uzma allati bi kawlakhin ajib ilahi da'wati tatluhuma fi sirri wal maqami rayatuha turfa'u lil anami fil anami bi sirri ahmadin wa sirri ahmadin bi shaykh Ibrahim hibbi ahmadin salla ala nabi wa alihi al kiram ilahuna madad duhuri wad dawam haqqa qadrihi min dar al azim. Wanga ita attabiyu ya ce alhamdulillah, dukkan guda tabbata ga Allah allazi taqaddasa, wannan da ya tsalkaka, wa azhara al mawadis al muqaddasa, kuma Allah wannan da ya bayyanar da al mawadi, wurare al muqaddasa masu tsalki, ala ibadihi, ya bayyanar da su ne ga bayan shi, ya arfuhu, don su san shi, ma'ana don su yi lura da waɗannan wuraren masu tsarki su gane shi, li ya arifuhu wa ya abuduhu, kuma don su bauta mishi a cikin waɗannan wuraren masu tsarki, summa yashkuruhu, kuma sannan su gode mishi. Yace to sha'airul haqqi, su alamomi na Allah, turil wusula, suna gwadin wusuli wanda yake bihi da shi, suna gwadin wusuli da shi Allah. Su alam kaga nan sha'air din suna ɗauka halori da Allah kenan, su alamomin Allah, halarorin Allah suna gwadin saduwa da shi Allah. Haka nan kuma wa anhu ma biha fusula, kuma ma fusula babu rarrabewa anhu daga gare shi, biha da su waɗannan halarorin nashi. Kakkace ka rarraba su ka ce daban-daban suke, a duk abu gudana, duk suna ɗaya gwada ma, suna ɗaya kawai sanar da kai da shi ne su gwada mashi. Minal masajidi, ya ce daga masallatai, minal mawadi'i, da kuma wurare, tushrafu, suna ɗaukaka ne, laliz zati, ba wai don su zatin wuraren ba, a ce wai don ɗewan ga wurin yana Makka misali, saboda hakan ɗaya zama maɗaukaki, ko don ɗayan nan yana Madina ya zama maɗaukaki, ba wai don ɗaya wai a'a shi zatin wurin ba, a'a, bal liwadi, sai dai ba don hakan ba, sai dan dai wanda ya aza su shi, saboda shi sun ka samu sirrin, ba dan su karan kansu ba. Misali kaga misali yanzu nan mu yadda muka ganin girman zawiyar Shehu, ai ba dan ita ɗaya kawai tana zawiyar ɗaya ba, a'a, dan dai wanda ya azata, to shi yasa ta samu girma. To ya ce as'alu, ina roƙo, bil izzati, da buwaya ta Allah, wal ma'muri, ina kuma roƙon Allah da albarkacin Baitul Ma'mur. Kaga Baitul Ma'muri, kaga shi a ɗakin da mala'iku ka dawafi, wanda shi a daidai da Ka'aba ko can sama, har sama can can sama yake, amma daidai da shi a daidai da Ka'aba, kamar yadda mutane ka dawafi nan Ka'aba, su ma mala'iku can suka dawafi. To Baitul Ma'muri kenan. Haka nan kuma wa baiti maqdisin, kuma ina addu'a da albarkacin Baitul Muqaddas, shine can masallacin Qudus. Haka nan wasir Duri, kuma ina addu'a da albarkacin dutsen Duri Sina, wanda inda Allah ya magana da Annabi Musa. To albarkacin waɗannan wuraren, wa bi kitabi rabbinal masduri, da kuma littafin ubangijin mu al masduri, abin rubutawa, fi riqi kulli arifin manshuri, a cikin takardar kulli arifin, kowane arifi masanin Allah, manshuri, abin shimfiɗawa. Kaga wannan takarda tana ɗaukar mi? Tana ɗaukar zuciya kenan ko, tunda ita a ɗauke da asraran Allah can cikin ta, sun da su asraran Allah can cikin zuciya aka rubuta su, ba ga takarda ta zahiri ba. An taqabalan ya Allah, to muna roƙonka ya an taqabalan, ka karɓa bina ana ginin ga namu na zawiya, taqabbulan, karɓawa, wa tasdafihi, kuma ya Allah ka zaɓe shi, rabbana, ya ubangijin mu, tafaddulan, akan falalarka zaka zaɓe ne, ba don wai wani abu ba. Waj'alhu khalisan liwajhi zatika, kuma ya Allah ka sanya shi tsalkakakke saboda zatinka kawai, ba ka sa wanga aikin da mun kai na zawiya, na gina zawiya da kuma raya zawiya, mun yi shi ne saboda zatinka, ba don komi ba, ba don a ce wai yau mun samu wata ɗaukaka ba, ko yau duk mun yi samu wani girma, ko don a ce a'a mu ma ai shi hanne muke, ko kuma a ce an muna da wani sirri, a'a, saboda kawai Allah fa. Shi addu'ar da muka yi ma Allah ya kasance ba dan komi an kai shi ba, kawai lillahi billahi fillahi. Yaqdumuhu al-a'zamu min asma'ika, al-a'zamu mahi girma, min asma'ika, daga sunayenka, yaqdumuhu, ya gabaci wanga zawiyar tamu, ya kasance tana ɗauke da sirrin ismul azami na Allah gabaki ɗaya. Yakunu baqiyan, kuma wanga aikin na zawiya namu ya kasance wanzajje, dawaman, dawwami, raqiyan, kuma mai taraki kullun cikin Sirrin zawiya ya kasance kullun cikin ɗaukaka yake, kullun cikin ƙaruwa yake. Walil muridi bughyatan, kuma ya kasance bughyatan shi a samun guri, lil muridi, ga kowane muridi wanda ya zo, wa shafiyan, kuma ya zama waraka ga kowane muridi. Kaga irin yadda muridi zai zuwa ya ji ka inna lillahi, ina ma a ce da ina da dukiya in zo in gyara zawiyar shehu, ko in zo in yi zawiyar shehu hidima kaza ko in yi. To daga ya zo sai ya ga an yi, ko da dai bai iyawa, sai ɗaya duk ya ji daɗi gare ne, saboda ganin cewa ga abin da yake guri, to gashi nan Allah ya tabbatar da shi ga zawiyar nan. Bi Makkata, ya ce da albarkacin Makka, wa masjidin rasuli, da kuma albarkacin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wal tu'lihi, ya Allah ka ɗaukaka ya ci wannan masallacin, rabbi, ya ubangiji, madaddami, matuƙar dawama har abada. Bil aqsa, ya ce da albarkacin masjidul aqsa. Ij'alanhu, ya Allah ka sanya shi, rabbi, ya ubangiji na, ka sanya shi a ƙasa ya zama shi an mahi nisa wajen sirri, ba a samu wanda ya kai shi wajen sirri. Min kulli khairin, ka sa shi, to gashi nan, min kulli khairin, daga kowane irin alheri. Kuma sirruhu, sirri ne, la yuhsa, ya kasance bai kidayewa, ba iya lissafa yawan alherin da a cikin wannan masallacin. Bi rawdatin, da albarkacin rawdar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa masjidin rasuli, da kuma masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man atahu, ya Allah ka sa duk wanda ya zo ma wannan masallacin na shehu, to yuhza bil wusuli, yana rabbanta da samun wusuli, zai sadu da Allah, zai samu sirrin Allah. Wa man dakhalahu, duk wanda ya shige shi, ya kunu aminan, yana kasancewa amintacce, min hawa, daga hawa shine son rai, wan nafsu, da kuma nafsu, bal ba ma haka nan ba, kullul khana, ya kasance wanda ka samu aminci daga dukkanin alfasha, kowace alfasha Allah ya tsare shi daga gare ta. Bi hurmati zawiyatul kubra allati, ya ce da alfarmar zawiyan nan babba wadda take fi Fasin, a can garin Fas, ta shekhana, ta shehun mu Shehu Tijjani. Ajil bi munyati, ya Allah ka yi gaugawa da cika gurina. Bi hazihi zawiyatil maimuna, ya Allah da albarkacin wannan zawiya mai albarka, bi sirri tilka, da kuma albarkacin waccan, ita ce ta Kaulaha kenan go. Yace kai ta kun masuna, don ta kasance tsararra wadda an ka kiyaye. Waj'al biha rabbi min al ma'arifi, ya Allah ka sanya ma'arifofi a biha, ga ita wannan zawiyan nan ta shehu, ka sanya ma yashtahi ilaihi kullu arifin, ka sanya abin da kowane arifi yashtahi ilaihi, yaka shawa zuwa gare shi, ka sa a ta ganin asrarai na halarorin Allah suna ta bayyana cikin ta, wadda kowane arifi zai shawa samun irin wannan asraran a cikin waɗanda a cikin wannan zawiyat. Bima hawat zawiyatul uzmallati bi Kaulahin, da kuma albarkacin zawiyat, abin da zawiyan nan ta Kaulaha ta tara. Ajib, ya ubangiji ka karɓa, ilahi, ya ubangiji na, da'awati, ya Allah ka karɓa addu'ata. Tatluhu ma fi sirri, wagga zawiyya ta Shehu Aliyu, tatluhu ma, ta kasance tana bi masu waɗancan zawiyoyin da masallatan, tana bi masallacin Makka, tana bi masallacin Madina, tana bi mazawiyar Shehu Tijjani, tana bi mazawiyar Shehu Ibrahim ga sirri. Ita wagga zawiya ta Shehu Aliyu kenan ko, fi sirri, tana bi musu ga sirri, wal maqami, da kuma muqami. Rayatuha, tutatta, turfa'u, tana ɗaukaka ko ana ɗaukaka ta, fil anami, a cikin talakai ko da yaushe. Kaga ya kawo shi mulari'i saboda wai ɗaukaka ba bari za ta yi ba, zai ta ɗaukaka. Bi sirri Ahmadin, ya ce da sirrin Ahmadu shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa sirri Ahmadin, da kuma sirrin Ahmadu shine Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Bi Shehi Ibrahim, da sirrin Shehu Ibrahim, hibbi Ahmadin, wanda yake masoyin Ahmadu. Salla ala nabi, ya Allah ka yi salati ga annabi, wa alihi kirami, da alayan shi masu girma. Ilahuna, ya ubangijinmu, madad duhuri, matuƙar zamunna, wadda da kuma dawama, haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim. Kaga wannan su a kasidodin guda biyu waɗanda an kai na lokacin da an ka assasa zawiya tun farko. To kaga sai ya ce fasalin fi bayani tajdidi bina'i zawiyati ila jami. Fasali kenan a cikin bayanin jaddada ko kuma sabunta gina zawiya ilal jami'i, zuwa masallacin juma'a. Da tana zawiya da masallacin hamsin salawat kawai, kuma sai Allah ya ɗaukaka ta ya mai shi ta zawiya kuma masallacin juma'a. Yace alhamdulillahi allazi kullu yawmin huwa fi sha'an. Kowane lokaci shi yana cikin tajalli. Almutajalli bi kamali qudsi, me yin tajalli da kamala ta qudusiyya shi, wa jamali asma'ihi, da kuma jamala ta sunayen shi, wa sifatihi, da kuma siffofin shi, fi kulli waqtin, a cikin kowane lokaci, wa zamanin, da kuma kowane zamani. Al'a'la al-ahwadi, al'a'la mahi ɗaukaka, al-ahwadi mahi ihada, Bi tajalliyati zarratihi, da tajalloli na zarrar shi Allah, fi kulli sirrin wa alanin, a cikin kowace boyuwa da kuma bayyanuwa. Wassalatu wassalamu, tsiya da aminci su tabbata ala mazhari tajalliyatihi, ga mabayyana ko kuma wurin bayyana tajallolin shi, wa majma'i shu'unihi, kuma magangamar ko wurin gamuwar shu'uni din shi, duk sha'anonin shi gabaki ɗaya, wa mahalli tashakkulatihi, kuma wurin yin tashakkulatu ne, ya aka ce wurin bayyanar da ko kuma wurin aikata tajalloli ne kenan, shi an muhallin tashakkulati ne. Wa mujaddid anwarihi, kuma mai jaddada hasake ne, wa asrarihi, da kuma asraran shi, li kulli mu'minin, ga dukkanin mumini, muhsinin, wanda yake muhsini. Saboda haka kullum Allah ka jaddada asrarai ne da kuma hasake ne ga zuciyar muhsinai daga cikin bayi ne. Kullum ana wasu na wucewa suna rasuwa, kuma wasu na tasowa, kuma sai Allah ya ƙara sa wannan hasken cikin zukatansu, saboda sirrin Allah bai karewa ko da cikin zukatan bayan Allah salihai. Wa ala alihi, da kuma alayan shi, wa ashabihi, da sahabban shi, as-samina, masu girma, ala zurar, ko a ce madaukaka, ala zurar kuna, bisa ga tsololuwar daraja. Amma ba'd, bayan haka, fa inna, na'am, amrallahi tabaraka wa ta'ala, haƙiƙa al'amarin Allah tabaraka wa ta'ala, yabda'u nuqdatan, yana farawa a matsayin ɗigo guda, tajalli guda na haka na al'amarin Allah ka fara, ka gani. Na'am. Summa yasiru da'iratan, sannan ana nan sai ya canza ya zama da'ira. Kaga da ɗigo na, shi ɗigo ai bai da komi, shi ɗigo ɗaya na, to sai ya zama da'ira. Haka ita kuma da'ira shi ita ko cycle na, cycle shi a da'ira. Kaga cycle ai akwai hili ciki ne. To sannan ana nan kuma wala ya zalu, kuma shi lamarin na Allah bai gushewa, ya tajaddadu, yana tajdidi, yana sabuntawa ko da yaushe. Wa ya tasalsalu, kuma yana ci gaba, zarratan zarratan, zarra zarra, ila an yuhida bil kulli ihadatan. Ƙarhe 10, isa'atul ashiratu ko wa khamsata ashara, ƙarhe 10 da kwata kenan, ƙarhe 10 da minti 15 da ƙa'iq, yawm sabti, ranar Asabar, athani ashara, wadda ta yi daidai da 12 min shahar Zulqa'ada, ga watan Zulqa'ida, sana, shekara ta 1446, shekara ta 1446 alhijiriya, ta bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Almuwafiq, wanda ya daidai da yawmul ashir, ranar 10 ga wata, fi shahr al-khamis, 10 ga watan biyat, a sana alfaini wa khamsata wa khamsatin wa ishirina, shekara ta 2025 miladiya kenan. Zalika bi huduri jami'i khulafa'i shehi, wannan ko ya faru ne da halattar dukkanin halifofin shehu alkibar manya, haka nan wa ba'dul muqaddimin, da kuma sashen wasu daga cikin muqaddimai, wal muridin, da kuma muridai, ta'assiyan bihi, akan koyi da shehu, ta'assiyan bima fa'alahu ash-shaykh, akan koyi da abin da shehu ya aikata, wa muhakatin, kuma akan hikaitowa, waqtida, na'am, waqtida'in, da kuma koyi bihi, da shi shehu, qaddasallahu sirrahu. Ko da'a, na'am, sab'atan min al-khulafa'i ahjara min al-mihrab, sai bakwai daga cikin halifofin shehu sun ka aza buloluwa guda bakwai can wajen mihrabi na masallacin. Salasatun bil junubi, sun ka aza bulo uku hannun dama, wa salasatun bil shimali, an sun ka aza uku hannun hagu, wasabi'u, na bakwai, muwassidun bainahuma, shi kuma sun ka aza shi a tsakiyar su. Fa awwalu man wada al hajar, farkon wanda ya fara aza bulo shine a Sheikh Abubakar bin Ibrahim Magami, shine Sheikh Abubakar bin Ibrahim Magami, bil janibi shimali, a gehen dama. Fatala matala, sai karanta abin da ya karanta, inda wadihi, wajen aza wannan bulon, hasbul warid, gwargwadon abin da warid ya zo mai da shi, wal hali, da kuma halin da ake ciki. Na biyu, a Sheikh Muhammadu Bandado bin Umar. Na biyu wanda ya aza bulo na biyu shine a Sheikh Muhammadu Bandado bin Umar. Wada'a hajar sani, ya aza bulo na biyu, misal zalika, irin kwatankwacin yadda Shehu Abubakar Magami yayi. Sannan na uku, a Sheikh Abubakar bin Ibrahim Jiga, sai Shehu Abubakar bin Ibrahim Jiga shi ma wada'a hajar salis, ya aza hajar salis, ya aza bulo na uku, bil janibi shimali, a gehen hagu. Shin haka abin yake ko? Misal zalika, shi ma kamar yadda sun kai. Wa qad warada lahu waridun, wani waridi ya tuzgo mai shi Shehu Abubakar Jiga, fatalahu inda wad'ihil hajar, sai ya karanta shi lokacin da zai aza wannan bulon nashi.
Ala lisanihi qaddasallahu sirrahu, amma bisa ga halshen shehu ya karanta shi. Kaga yayi fana'i cikin shehu ko da ya karanta wannan addu'a. Wa huwa, abin da ya ce shine: Allahumma ma aradna bi ta'sisi hadha al-jami'i mafakharatan wala mubahatan wala mukatharatan, walakin litu'bada fihi wa tuqamu fihi salawat wa tu'adda fihi al-azkar wal awrad wal lawazim wal waza'if lillahi billahi fillahi khalisan liwajhikal karim. Kaga waridi ne na khalisan liwajhikal karim. Na nake? Na'am. Allahumma taqabbalhu minna indaka jami'an wajma' fihi sirral jawami'i, amin. Addu'ar da ya karanta kenan sadda zai aza wanga bulan. Kaga ya ce: Allahumma, ya Allah, ma aradna bi ta'sisi hadha jami'i, ya Allah, ba mu yi nuhi ba da assasa wanga masallacin juma'a da mun kai, ba mu yi nuhin mufakharatan, alfahari da shi ba, ba wai don alfahari a ce yau ga mu nan mu ma muna da masallacin juma'a ko kuma mun yi na masallacin juma'a, ba don haka nan mun kai nuhin assasa shi ba. Wala mubahatan, kuma ba mu yi nuhin assasa wanga masallacin ba. To duk dai ma'ana guda ta da mufahara da mubahara da mubaha, alfahari ko kuma me aka ce? Wace kalma ta yi kama da alfahari? Ba takama ba. Akwai kalmar ga ta nan cikin kaina kuma ta ɓace. Ba takama ba kuma ba takama nan. A har yanzu dai. Tinƙaho ko? Yawwa, yawwa, tinƙaho yana yi. To ba mu yi nufin alfahari ba ko kuma tinƙaho da assasa wanga zawiya, wanga masallacin juma'a da mun kai ba, ba don haka nan mun kai shi ba, ya Allah. Haka nan kuma wala mukasaratan, ba kuma don gwada yawa ba a ce wai gashi yau mu ma ai mun tara dukiya muna ai gina kanmu masallaci ba, ko kuma a'a, ai mun tara jama'a, saboda haka tunda mun tara jama'a dole sai mu yi masallaci, ko dai nuna wani abu na gwadin yawa, ba don haka nan ya Allah mun ka assasa wanga masallaci ba. Walakin sai dai abun da yasa mun ka assasa wanga masallaci na juma'a, ya Allah, litu ubada fi, don dai abota ma ciki ne fa, ya Allah, don dai ayi ma bauta cikin shi, wato qamu fi salati, kuma don dai a tsaye da salloli cikin wannan masallacin, wato adda fihi al-azkar, kuma don a karanta azkarai a cikin shi, wal aurad, kuma da auradai, wal lawazim, kuma don a karanta lazimma cikin wannan masallacin mun ka assasa shi, wal wazaif, kuma don a karanta wazifofi a cikin shi, lillahi, akan tasu lillahi, saboda Allah, billahi, tare da Allah, fillahi, kuma cikin Allah. Kaga khalisan, kuma tsalkake, liwajhikal karimi, don ɗaya zatin ka mai girma. Ya Allah, mu shi ɗaya gurin mu wajen wanga aikin na wanga masallacin da kuma zawiyat. Allahumma, ya Allah, taqabbalhu minna, ya Allah, ka karɓi wanga aikin daga gare mu, ka karɓe shi indaka, wurinka, jami'an, a matsayin masallacin juma'a, wajma, kuma ya Allah ka tattara fihi, a cikin shi, sirral jawami, ka tattara sirrin dukkanin masallatan juma'a a cikin wanga masallacin, amin. Kaga wanga waridi yanzu, wanga waridi shi Shehu Abubakar Jega nashi na, kaga kyau, amma duk bai tambaye sauran halifofi kowa ya ji nashi waridi bale a rubuta, amma dai kowa yana da kowa ya sa yanzu na nashi ɗaya dai Allah ya samu ka ja. To kuma kaga kowane halifa ya yi nashi waridi kuma ya yi addu'a sadda zai aza nashi bulo ko. To saboda haka alhamdulillah, shi yasa Allah ɗaya sai asraran da an ka aza su bisa gare shi. Sai na huɗu wanda ya aza bulo shine Sheikh Muhammadul Kabir bin Muhyiddin, shine Shehu Muhammadu Kabiru Muhyiddin Tambol. Wada a Hajarul Rabi, ya aza bulo na huɗu, bil janibil junubi, a gehen hagu, misal zalika, kwatankwacin haka nan, shi ma yayi tashi addu'a. Sai na biyar shine Sheikh Ahmad bin Muhyiddin, shine Shehu Ahmad Muhyiddin Tambol, shi ma wada Hajarul Khamis, ya aza bulo na biyat, misal zalik, shi ma kwatankwacin haka nan. Sannan sai na shidda a Sheikh Muhammadul Amin Wali Ayu, sai Shehu Muhammadul Amin Wali Ayu shi ma.
To ya ce na shidda daga cikin waɗanda sun ka aza waɗannan buloluwan lokacin aza gina shine a Sheikh Muhammadul Amin Wali Ayu.
Wada a Hajarul Khamis, ya aza bulo na sadis, na shidda, misal zalika, shi ma kwatankwacin haka nan. Wa kullu wahidin minhum, kowane ɗaya daga cikin su, qad tala ma tala, ya karanta abin da ya karanta, inda wad'ihil hajar, lokacin da zai aza wannan bulon nashi, hasbul warid wal hal, shi ma gwargwadon waridin da ya zo mishi da kuma halin shi. Sannan as-sabi, na bakwai, al-khalifa Ibrahim bin Maulana Sheikh Aliyu qaddasallahu sirrahu, shi ma wada'a hajar sabi, ya aza bulo na bakwai, al-akhir, kuma na ƙarshe. Fatala inda wad'ihil ayat al-karimat, sai ya karanta lokacin da zai aza wannan bulon
Ayoyi masu girma, almutadamminat al asrar al izni wa ta'sis, waɗanda sun ka ƙunshi asrarai na izini da kuma assasa abu a cikin addinin musulunci. Wa hiya ka qaulihi ta'ala, su ne kamar faɗin Allah ta'ala: wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawa'id min albayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim, wa azzin fin nasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. Bakin nan dai shehu ya tsaya. Saboda haka bakin din ma ka tsaya, an ka tsaya ko. Na'am. La taqum fihi abadan, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatadahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Wayan ga ayoyin su ne shehu ya karanta, kuma suna an ka maimaita, kama fa'ala maulana shehu qaddasallahu sirruhu, kuma yadda shehu ya karanta qaddasallahu sirruhu. Summa qara'a as-salawatil khamsati ash-sharifa, sannan ya karanta salatoci guda biyar ash-sharifa madaukaka. Shi ma shehu da ya gama karanta waɗanga ayoyin, sai shehu ya kawo ya karanta Fatiha, ya karanta salatul Fatiha, ya karanta Jawhara ko ya karanta salatul Gaibiya, sannan da Kursiya na ya dan kwanta min wayanda shehu ya karanta. Ya mu diba, ai suna nan kusa kan mai kure ko. Shehu ya karanta yawa, ga sunan ko. Shehu ya karanta, bayan ya yi Fatiha ya karanta Jawhara, ya yi salatul Fatiha, ya yi salatul Gaibiya, haka na sunan Kursiya. Kaga in ka hada da Fatiha guda biyar kenan shehu ya karanta ko. To nan kuma sai mun ka karanta waɗanga salatocin guda biyar su ma ga sunan. Na farko shine salatul Fatiha. An riga an san salatul Fatiha. An karanta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin lil fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaril azim. Na farko kenan. Sannan na biyu salatul Fatihi lima ughliqa. Kaga daga nan fa, daga salatul Fatihi din ga, kai wallahi mun gode ma Allah. To abin da zaka, salatul Fatihi din ga, in kana magana yanzu duk dan dariƙa da duk dan faila fa bakin nan shikenan, bakin da an ga kenan. Daga mun ƙara ba na biyu, to duk babu wanda da shi in ba wallahi in ba yan sirrin faila ba, sai an halar kursi ɗaya daga an wuce salatul Fatihi ɗin ga. Na biyu gashi, to kuma ga suna har guda biyar, kuma duk buɗe Allah ya mu wannan falala. Na biyu shine salatul Fatihi lima ughliqa al mundamijatu ma'a salatul Qudsiyya fi tajliyat zarriya. Salatul Fatihi wanda an ka ce al mundamijatu, wanda an ka gwama shi ma'a salatul Qudsiyya, tare da salatul Qudsiyya. Shehu yassa salatul Qudsiyya cikin salatul Fatihi, ya hada shi da salatul Fatihi, saboda martaba salatul Fatihi tajalli ne, martaba ta kai har cikin halar zati, amma martaba salatul Fatihi bakin halar zati take. To shi ko salatul Qudsiyya martaba ta kai har cikin halar Qudsiyya, hatta ma shiga cikin zarra, tunda fitar zarriya take. To saboda haka in ana son a ɗaukaka darajar salatul Fatihi, martaba ta kai cikin Qudsiyya har ta kai cikin zarra, to sai an haɗa shi da salatul Qudsiyya. To sai shehu ya haɗa shi da salatul Qudsiyya. Kuma bancin wanga haɗin da an kai mai, amma kuma wani sirri na annan cikin mundamaja wanda adda zurhi, wanda ya kamata ni har yanzu ta saurari na ji kowa ya kin wardin nan, ya kamata a hangi wardin da a cikin mundamaja, saboda salati na wanda ka bada ansa salatul Fatihi. Saboda salatul Fatihi ya zo da maganganu waɗanda suke babu ansa su ha, sai dai kawai dai in ma ko da ke ana ma magana, saboda abin da ya sa salatul Fatihi cewa an kai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, ya Allah kai salati ga annabi Muhammadu, al-Fatihi lima ughliqa, mai budewa ga abin da an ka ruhe. Kaga yanzu akwai tambaya. In an ce kaga ai ana iya sanin masani a ce mai budewa ga abin da an ka ruhe, kaga yana buɗe, sai a ce ko buɗe zukata, ko kuma a ce yana buɗe, to musamman ba ko haka an ka bashi yayi ga abin da an ka ruhe na hasken ko kuma na sirrin Allah. To amma akwai tambaya ciki, to da mi yaka budewa? Tunda dai shi manzon Allah shi an mai budewa ga abin da an ka ruhe, to ai ana buƙatar a san mi an makullin, mi an mabudin shi abin da aka sawa a buɗe, to mina ne, kaga ba a san shi ba. Sannan wal khatimi lima sabaqa, kuma mai ruhewa ga abin da ya rigaya, to da mi yaka ruhewa? Tunda shi ma ruhewa ai wani aiki na an kai, to da mi aka aikin? Kuma nasirul haqqi bil haqqi, mai taimakon gaskiya da gaskiya, ko mai taimakon Allah da Allah, to da mi yaka taimakon in zai taimakon? Shi ma abin da aka so a sani. Sannan wal hadi ila siratikal mustaqim, ko mai shiryawa zuwa ga hanyar kama daidaiciya, to da mi yaka shiryawa? Sannan wa ala alihi, da kuma alayen shi. To kaga nan alaye ana ɗauka alaye na zahiri, an sai a ce an san su, amma nan akwai alaye na baɗini, to suwa na alayen na baɗini? To kaga wayannan tambayoyi na guda biyar wanda duk salatul Fatih ya zo da su, amma ba a tambaye. To amma shi mundamija sai shehu ya bada ansa gaba ɗaya mina ne duk abubuwan ga ansoshin. Shi yasa an ka ce sannan bayan an karanta salatul Fatih sai an karanta mundamija, ita kuma sai an ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin
Ya Allah kai salati ga shi wa annabi Muhammadu al-fatihi lima ughliqa, mai buɗewa ga abin da an ka ruhe, bi ahadiyatihi, da sirrin ahadiyyar da yake ɗauke da shi, shi manzo Allah da shi yake buɗe abin da an ka ruhe, kaga cikin halar kenan ko. Sannan wal khatimi lima sabaqa, kuma mai ruhewa ga abin da ya gabata, bi wahidiyatihi, da sirrin wahidiyyar da yake ɗauke da shi cikin halar ta Muhammadiyya, da shi yake buɗewa abin ga abin shi, da shi yake ruhewa ga abin da ya riga. Nasirul haqqi bil haqqi, mai taimakon gaskiya da gaskiya, bi ahmadiyatihi, da sirrin ahmadiyyar shi. Wal hadi ila siratal mustaqim, kuma mai shiryawa zuwa ga hanyar kamar daidaiciya, bi ubudiyatihi, da ubudiyyar shi. Wa ala alihi, sannan da kuma alaye ne. To kaga su alayen nan, nuqdatu qudsihi, kaga su alu din, nuqdatu qudsihi wa man bai asrarihi wa mazhari tajalliyatihi wa majma'i shu'unihi wa mahalli tashakkulatihi, salatan wa salaman tuhaqqiquna bihima ya Allah bi haqaiqil ism al-azami was salatil fatihi was salatil aliyati was salatil qudusiyyati wa bi jami'i salawatihi al-ghaibiyyati wa batin sirriha al-aliyyi al-a'la al-ahwadi wat tasarruf biha fi az-zahir wal batin wa fi sirri wal alani haqqa qadrihi. Sannan aka ƙarshen salatul fatihi. Kaga tunda ci an ce daga an ce wa ala alihi ga salatul fatihi, sai a ce haqqa qadrihi miqdaril azim. To nan kuma sai da an gaba gaba ɗaya shigo da alu din, shi ya ɗauke da sirrin qudusiyya, sannan an ka ce haqqa qadrihi wa miqdaril azim, sannan amin ta qudusiyya ta shigo ta kulle ita kuma. To shi amun ne mai jago to wanga salatin, wallahi kaga ɗan halar qudusiyya su ta gode ma Allah, su dai Allah ya ba salatin ga mu ɗaya fa kai ne ka ji girman falala ta wasan iyakarta, amma mu dai Allah ya bashi. Sannan bayan mun da ja, sannan an ka karanta as-salatul qudusiyyatu fi tajliyati zarriya, sai an karanta salatul qudusiyya fi tajliyati zarriya. To shi ko wanga salatul qudusiyya ko da ma ai shi yasa gaba ɗaya ma aka ce mahalar ta qudusiyya, shi yasa aka ce ma shehu qaddasallahu sirruhu, shi yasa aka ce mai sayyidu hadathul qudusiyyati. Duk tajallin da yana cikin salatul qudusiyya. Saboda yanzu adibi wanga sirrin da Allah ya ba shehu cikin duniya. Kullum ina cewa wanga sirrin ɗai inda a ce duk arafan duniya sun fahimce shi, wallahi ban san ma da za a yi a rasa wani arifi guda ba wanda da gaske da gaske sirrin Allah ya kabi da. Ban sani ba, da gaske mutum sirrin Allah ya kabi da ya ga salatul qudusiyya, kuma ya ga cewa wai Allah ya bayyanar da shi ga shehu, kuma ya ƙi sallama mai. Ni ban san yadda za a yi ba. Saboda ka dibi misali duk irin girman salatul fatihi da yadda muka gani ne da daraja mu yan ɗariƙar Tijjaniya. To kaga fa shi ma salatul fatihi ɗin, kaga fa ba ma shehu Tijjani ya bayyanar da shi ba. Kaga an san shehu Muhammadu Bakari ya bayyana da shi ko, amma duk fallati kaga, amma irin jahara kaga shehu Tijjani shi ya bayyana da ita, irin su salatul gaibiya da su ya utul haqaqi, duk shehu Tijjani na tsintsa. To kai tun irin wannan sirrin da ya bayyana ga shehu Tijjani, to ina an ka taɓa sake samun irin wanga sirri a ce Allah ya bayyana da wanga sirri cikin wanga zamani, kuma kai kana can kana wasu shagulgulla sun ɗauki hankali, baka samu ga fallar ba, baka samu fallar salatul qudusiyya ba, kuma kana cikin zamanin ga. To salatul qudusiyya ɗaya da Allah ya ba shehu, kuma Allah ya bayyana da shi ga shehu, kuma yanzu nan duniya muna da tabbaci, muna da yaƙini, yanzu nan duniya Allah ɗaya san iyakan mutum miliyan nawa ka karanta salatul qudusiyya kullum, Allah ɗaya san iyakar su. To yanzu shi shehu wanga ɗaya bai isa ba. Duk in har a ce misali yau akwai wani wanda ka ganin masoyin manzon Allah na duk duniya, to wagga fallar ɗai da Allah ya ba shehu cikin duk masoya manzon Allah na zamanin ga, kuma wagga magana haka take fa, duk zamanin ga, duk wanda a cikin zamanin ga da muke yau duniya, babu wanda ya ma manzon Allah hidimar da shehu ya mai, saboda babu wanda ya ma manzon Allah salati cikin zamanin ga, wanda kuma yanzu haka cikin duniya ana karanta shi fiye da mutum miliyan nawa, kuma kullum kowa na karanta shi fiye da adadi so nawa ba a san iyaka ba, in ba shehu ba ina shi ke? Babu shi. Saboda haka kaga shi ɗaya wagga karama ɗaya bata isa ba. To kuma gashi yanzu na ma wai ya fara bayyanuwa. Kuma salatin ga na ƙudusiyya babu wani salati da ya yi saurin game duniya kamata duk salatin da an ka taɓa yi manzo Allah, babu wanda ya saurin game duniya. Saboda duk duka yanzu in ka dibi salatul fatihi, ai mun san ya game duniya ko ina, amma kafin bayyana Shehu Tijjani, tsakani ne da shi Shehu Muhammadu Bakari da wanda ya zo da salatul fatihi akwai kusan shekara 300 tsakanin su. To ka diba gani, kaga ashe ko don salatul, shi kuma Shehu Tijjani yanzu shi ma yana da kusan shekara 300 da rasuwa yanzu. To da zamani ne kaga shekara kusan 600 aka magana yanzu. To ka diba gani, amma salatul qudusiyya fa, salatul qudusiyya yanzu ciki iyaka ta shekara 20 da wani abu, bai kai ma shekara 30 ba ina ganin har yanzu. Amma gashi nan yanzu baka san iyakar inda aka karanta shi cikin duniya ba. To kaga shi ɗai wata babbar karama ta shehu kuma ta wanga zamanin da muke ciki gaba ɗaya. Sai dai mu gode ma Allah. Ga salatul qudusiyya duk za a karanta shi ana cewa Allahumma salli wa sallim ala nuqdati qudsika wa manba'i asrarika wa mazhari tajalliyatika wa majma'i shu'unika wa mahalli tashakkulatika.
Salatan wa salaman tuhaqqiquni bihima ya Allah bi haqaiqil ismi al-azami was salati al-fatihi was salati al-aliyyati was salati al-qudusiyyati wa bi jami'i salawatika al-ghaibiyyati wa baɗin sirri hal aliyyi al-a'la al-ahwadi wat tasarrufi biha fi zahir wal batin wa fi sirri wal alani, amin. To kaga salatul qudusiyya kenan. To shi ko salatul qudusiyya sannan mun hakanta shi an na uku kenan cikin tsari ko. Sannan an ka taga na huɗu shine as-salatul qudusiyyatu, as-salatul qudusiyyatu mujtami'atu ma'a at-tajalliyat zarriya. Sai shi ko salatul qudusiyya akwai wani salati gaba ne, shi aka ce ma at-tajalliyatu zarriya fi salatul qudusiyya. To shi ko wancan salatin na zarra, shi koli shi gaba ɗaya cikin zarra kawai yake, tajallin zarra na shi, sai dai in dan ma can cikin zarra tajalli ahadiya na cikin zarra, bai ma kamata a samu salati cikin zarra ba, tajalli ɗaya kamata a samu. Saboda duk sanda an ka samu salati to an samu tajalli na shafa'i, in babu shafa'i babu salati, don dole sai an samu wanda zai yi salatin da kuma wanda zai masalati. Kaga dole sai an samu shafa'i, babu ahadiya cikin salati. To sai gashi shi kuma tajallin zarra tajalli na ahadiyya, bai kamata a samu wani abu na biyu ciki ba. To sai gashi amma cikin tajallin na zarra kuma sai an ka samu wanga tajallin na salati ya bayyana ciki. To shi yasa kaga abin da aka ce mai shi tajallin, shi salatin na zarra ba salati na ba ga ainihi ne farko, tajalli ɗaya na. Shi yasa an ka ce at-tajalliyatu zarriya, kaga tajalli ɗaya na zarra amma fi salatul qudusiyya, saboda in ba a dawo cikin qudusiyya ba to salatin bai yiwuwa ya tabbata ko kuma ya kasance gaba ɗaya. Sai an ka juyo an ka dawo cikin qudusiyya don a samu fallar salatin. To shi yasa an ka ce kaga shi salatul qudusiyya shi da yake salati ne amma ana son sirri ne yake cikin zarra, sai an ka ce as-salatul qudusiyya fi tajalliyat zarriya, kaga an ɗauki sirri ne ya kai cikin zarra. Shi ko zarra can na a kolin tajallin, daga can babu inda za a na sai dai a dawo baya. Sai an ka ce at-tajalliyatu zarriya fi salatul qudusiyya. To shi ko da kaga can a kolin tajallin, can tajallin zarra, to da ana son ita ma qudusiyya a ƙara ɗaukaka darajarta ta kai cikin zarra tsintsa, ba wai sirrin ta ɗaya kai ba, ita ma ta kai cikin zarra, kamar yadda an ka ɗauko salatul fatihi an ka haɗa shi da qudusiyya sai martaba ta kai cikin qudusiyya, shi ma salatul qudusiyya sai an ka haɗa shi da zarriya sai martaba ta kai cikin zarra. To sai an ka ce as-salatul qudusiyya al-mujtami'atu ma'a tajalliyati zarriya, salatul qudusiyya wanda an ka haɗa shi tare da tajalli na zarra. Kaga shi kuma in za a kanta sai a ce Allahumma salli wa sallim ala zarrati nuqdati qudsika wa zarrati manbai asrarika wa zarrati mazhari tajalliyatika wa zarrati majma'i shu'unika wa zarrati mahalli shakulatika, salatan wa salaman tuhaqqiquni bihima ya Allah bi haqaqi ismi al-azmi was salati al-aliyati was salati al-qudusiyyati wat tajalliyati zarriyati wa bi jami'i salawati al-ghaibiyyati wa batin sirri hal aliy al-a'la al-ahwadi wat tasarruf biha fi az-zahir wal batin fi sirri wal alani, amin. Kaga shi salatul qudusiyya al-mujtami'atu ma'a tajalliyati zarriyya. To shi an na huɗu, bari mu rage bayani don sannan ke mu gani kuma ya kamal ta hanga. Sai na ƙarshe shi a tajalliyatu zarriya fi salatul qudusiyya, shi an na koli, shi wanga tajalli na zarra amma cikin salatul qudusiyya shi a suna ne, amma saboda wata rana in za mu kira ne muna cewa a karanta salatul zarriya, amma dai gaskiya ainihin sunan ba salatul zarriya kamata a ce ba, tajalliyatu zarriya na, amma dai don a gane ɗaya na muka cewa salatul zarriya, ko da yake wata rana dai zarriya ɗaya muka cewa. To saboda haka kaga shi wanga yanzu nan guda biyu ɗin da mun ka waɗi, da as-salatul qudusiyyatu al-mujtami'atu ma tajalliyatu zarriya da kuma at-tajalliyatu zarriya fi salatul qudusiyya, waɗanga su biyu ko ƴan halar tamu ta qudusiyya ba kowa ya san su ba. To ballantana amawa daɗa, don mu yanzu har ƴan faila da duk wanda abba ya duk amawa na gare mu. To saboda haka su ma mun san ba su san da wa'in gaba, amma sirrin zamani na wanga su asraran Allah waɗanda ya kamata kowa ya faɗa zamanin ga, kuma su inda Allah ya ba da irin wanga sirri nashi, to duk duniya inda ma zaka tabbatar da shi din na duk duniya, duk inda zaka zaga duniya sai ka dawo ka zo nan sannan ka samu, babu inda zaka na ka same shi. To kuma ga falla ce ta Allah, kuma muna gode ma Allah ko. To wa'anga sallatocin guda biyar to su ne an ka karanta daga ƙarshe. Yace na wuyan yana mai niyya bizalika da waɗannan abubuwan ayoyin da sallatocin da ya karanta, to jami'a ma nawahu shehu, duk abin da shehu yayi niyya min awwal ta'sisi, tun farkon sadda ya assasa zawiyat, min asraril masajid al khamsati, daga asrarai na masallatai guda biyar, wa ma fi dimniha, da kuma abin da a cikin kunshin su, min sirril jawami'i, na sirrin masallatai na juma'a, li yakuna tatimmatul jawami'i, don ita wagga zawiyar ta shehu ko kuma wanga masallacin juma'a na shehu ya kasance shi a cika makin masallatan juma'a. Wagga magana ta mai sirri ƙwarai da gaske, don sirrin nashi ya kasance shi a cikin masallatan juma'a, shi masallacin na shehu. Amma zai ƙara bayani ko. Haka nan kuma likauni zawiyatul Maulana Sheikh Ahmad Tijjani, saboda kasancewa zawiyar Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu anhu khaliyatan, yofintatta ce ko kuma marat min aljuma'a, marat juma'a ce. Shi Masallacin Shehu Tijjani, zawiyar Shehu Tijjani wadda a can fas, ba a sallar juma'a cikin ta. Iyaka a yi hamsu salawat, sallolin farilla guda biyar, sai wazifa, sai zikirin juma'a, amma ba a juma'a. Tun zamanin Shehu Tijjani haka ake, kuma har yanzu ba a juma'a cikin ta. To kaga wani sirri na sai a Shehu ya ɗauke shi da can, sai ya dakatar da shi don ya zo ne ya cika shi. Misali, shi sirrin ainihin da ya sa juma'a ba ta kasance cikin zamanin Shehu Tijjani ba. Kaga kamar yadda misali akwai wasu asrarai na Shehu Ibrahim wanda Shehu Ibrahim ya ƙyale su, ya ƙi cika su, ya ban ma Shehu su. Kamar irin wagga da'ira ga ta can da muka gani ta zati ko, kaga da'ira ta ta zati, da'ira ta ta halar Shehu Ibrahim, wanda Shehu Ibrahim daidai a ce ya hidda ita, amma Shehu ya faɗa mai ya ce shi Shehu ya ban wannan aiki don ya cika shi. To kuma kaga Shehu ya hidda da'iratu zatil kubra. To kaga ire-iren haka nan ne shi ma wancan sirrin na juma'a sai Allah ya yi tasarrufi ya hana zawiyar Shehu Tijjani ta kasance masallacin juma'a, don ya aje sirrin sai wani lokaci ya bayyanar da shi wani wuri. Kaga don saboda tun da ba a sallar juma'a cikin ta, don in kan lissafa mu gare mu yan ɗariƙar Tijjaniya, yan faila, kuma yan sirrin faila, a masallatan da muka lissafawa wajen asrarai, kaga muna cewa ga masallacin manzon Allah, masallacin Makka, Ka'aba ko, sannan ga na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ga masallacin Shehu Tijjani na uku kenan ko, sannan ga masallacin Shehu Ibrahim na huɗu kenan, sannan ga masallacin Shehu Aliyu na biyar kenan. Kaga in ka diba in ga guda uku, kaga ana juma'a cikin Ka'aba, ana juma'a cikin masallacin manzon Allah, ana sannan ba a juma'a cikin masallacin Shehu Tijjani, kaga an tsallake shi. Sannan ana juma'a cikin masallacin Shehu Ibrahim na huɗu kenan. To sannan yanzu ga masallacin Shehu na biyar kenan ko? Ah, kai, kai, na mance, na tsallake masallacin Qudus ko? Shi an na uku kenan ko? Yawwa, haka suke. Tunda wancan su guda uku masu daraja: masallacin Makka, masallacin Madina, sannan masallacin Qudus, uku kenan ko? Sannan masallacin Shehu Tijjani, sannan na Shehu Ibrahim, sannan na Shehu Aliyu. To kaga na Shehu Aliyu shi an na shidda ga wannan tsari. To amma wajen juma'a kuma ana juma'a masallacin Shehu, masallacin Ka'aba, ana juma'a masallacin manzon Allah, ba a juma'a, ana juma'a masallacin Qudus, uku kenan ko? To kaga sai ba a juma'a masallacin Shehu Tijjani. Kaga sannan ana juma'a masallacin Shehu Ibrahim, shi an na huɗu. To sannan yanzu da Allah ya kuma kammala sirrin cikin masallacin Shehu Aliyu, kaga sirrin halori biyar sun ka kammala. Kaga sai an ka ɗauke wancan sirrin an ka kawo shi nan. Kaga wanga sirri na babba wanda ba kowa ka iya gane shi ba sai masu fatahi. To daga nan fastamarral banna'un lil bina'i, sai magina sun ka ci gaba da gina. Summa tawajjaha qibalatal masjid, sannan sai an ka huskanci gabas daga masallaci, na hawa sharqi, a can gehen gabas, lil khatmi bid du'a, don a cika da addu'a bayan an gama wanga aikin. Fa khatama al khalifa bid du'a, summa alqa Sheikh Abubakar Magami ba'dul kalimat, sannan Sheikh Abubakar Magami ya faɗi wasu kalmomi ba'dal istizani fi ma yakhussu al jami', bayan neman izini a cikin abin da ya keɓanci sirrin masallacin juma'a, wata kiraru tajdidi, da kuma abin da ya keɓanci jaddada sabunta abu, hasbu maqtadal warid, gwargwadon yadda warid ya zo da shi, minhu, daga shi Shehu Abubakar Magami. Sun mazadal khalifa ba'dul kalimat ala ikhtisarin, sannan khalifa ya ƙara wasu kalmomi akan bisa ga a taƙaice, fi ma tadammana hul jami' min sirri, akan abun da masallacin juma'a ya kunsa na sirri. Wa qad tawalla amru tajdid zawiyati, amru tajdid zawiyati shehi wa masjidiha wa masjiduhu wa raf'u darajatihi ila martabatil jami'i sahibu sumuwi al'ali. Yace haƙiƙa ya ɗauki wanda ya jibinci nauyin ko kuma lamarin jaddada gina zawiyar shehu da kuma masallacin shehu da kuma ɗaukaka daraja ta zuwa ga masallacin juma'a, shine ya ce sahibu sumuwi al'ali, mai girma, shine mai girma, bal sahibu sa'ada shi ba ma mai girma ba dai, mai dai arziki. Yace wali wilayatu Sokoto, gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Ahmad Aliyu, a'anahu Allah, Allah ya taimake shi, wa nasarahu, kuma ya taimake shi, haythu ma tawajjaha, duk inda ya fuskanta, fi jami'i umurihi, cikin dukkan al'amuran shi. Wa qad tawalla hadha al'amr, ya jibinci wanga al'amarin, wanga aikin ne ma'a bina'i, kaga nan ma ba a sa an baki nan ba, ma'a bina'il fusuli, tare da gina azuzuwa, lil madrasati, na makaranta, wa tarmimil fusuli, da kuma gyara azuzuwa, al mawjudati, tsahi wanda akwai ko dama, wa tarmimi maskan dullabi, da kuma gyara wurin zaman ɗalibai, wa rawdatu shehi, da kuma gyara rawdar shehu, wa tahsini hamamatil maskan, da kuma Gyara ko kuma kyautata makewayi na wuraren. Haka nan wa bina'il hamamat aljadida, da kuma gina sabbin makewayi, lil madrasati, ga makaranta. Fajazahu Allahu an khidmati dini, Allah ya saka mishi da alheri da wannan hidima ta addini, wa ahlihi, da kuma ahalin shi, ahalin addinin khair, Allah ya saka mishi da alheri. Wa qad zahara ba'da wafati shehi min karamatihi wa tasarrufihi ala yadil khalifati min izdiyadi zawaya shehi. Yace haƙiƙa bayan wafatin shehu, karamomi da tasarrufofi sun bayyana na ƙarin zawuyoyin shehu fi madinati Sokoto, a cikin garin Sokoto, aksara min 20 zawiyatan, fiye da zawiya 20, ba'adal futuhati, bayan samun fatahohi daban-daban. Wa kadhalika, haka nan kuma, kasratul wufud, da kuma yawan jama'a, ila zawiyati shehi, waɗanda ka zuwa zawiyar shehu, wa ziyaratu rawdatihi, da kuma zuwa ziyarar rawdar shehu, fi dakhilil wadin, a cikin gari, wa kharijiha, da kuma wajen gari. Wa sur'atu siryani asraril hadrati, da kuma saurin nashewa asraran halara, fi amakin shasi'atin, a cikin wurare daban-daban, wa aqalimin ba'idatin, da kuma yankuna masu nisa. Nas'alullaha, muna roƙon Allah, an yazida lil hadrati saryanan, Allah ya ƙara ma halara nashewa ko kuma gamewa, hatta ta umma jami'al bilad, hatta game dukkanin garuruwa. Wa nas'aluhu ta'ala, muna roƙon shi Allah ta'ala, an yubaraka, ya albarka, wa yu'ayyida, kuma ya ƙarfafa, wa yansura, kuma ya taimako ga kullaman sahama, dukkanin wanda ya ba da gudunmuwa, fi hadal amal, a cikin wannan aikin, aw fariha bihi, ko kuma dukkanin wanda ya farin ciki da wannan aikin da an kai, amin. Wa nas'alullaha ta'ala, muna roƙon Allah ta'ala, an yushayyida fil masajidi waz zawaya wal jawami'i minara hadhal jami'i, Allah ya ɗaukaka a cikin minara hadhal jami'i, a hasken wanga masallacin juma'a, ko kuma sunan wanga masallacin juma'a, ko kuma dai a ce ya ɗaukaka ita shi wanga masallacin juma'a, fil masajid, a cikin dukkanin masallatai, waz zawaya, da zawiyoyi, wal jami'i, da kuma masallatan juma'a. Wa an yu'lihi, kuma muna roƙon Allah ya ɗaukaka shi, wa yuglihi, kuma Allah ya ƙara mashi daraja, wa yuhyihi, kuma Allah ya raya shi, wa yu'ammiruhu, kuma Allah ya raya shi. Ita an ka ce kaga wa yuhyihi, rayawa kawai ta zahiri, wa yu'ammiruhu, kuma ya raya shi rayawa ta zahiri da kuma rayawa ta ci gaba na addini, ai ta samun masu samun ci gaba cikin Allah ciki ne, ila an yarisa Allahu al-ardh, har Allah ya gaje ƙasa gabaki ɗaya, man alaiha, da wanda a cikin ta, wa huwa khairul warithin, Allah shi an mahi alherin masu gajewa. Intaha, ƙarshen magana kenan. Yau musabti, yayi wanga rubutu ne ranar Asabar, li ihda ashara, 11 baki na wanda sun ga rage min shahar Zulqa'da, a watan Zulqa'da, a amu shekara ta sirrin zarriya, shekara ta sirrin zarriya 1446. To ya ce to sai daga baya kuma sai an ka cika wanga bayanan. Wallan ma qaruba tamamul bina'i, yayin da kammala gina ta kusa, an kusa a ƙara aiki, ista'azana fadilatul khalifa Ibrahim bin Maulana Shehu Aliyu Bunza bi liqa'in khasim, sai halifa ya nemi haɗuwa keɓantatta ma a kibaru khulafa shehi, tare da manyan halifofin shehu, wa ba'd auladihi, da kuma wasu daga cikin ɗiyan shi, lil hiwar, domin tattaunawa, fi ma yula'imu hadha tajdid, akan abin da ya danganci wanga sabon ginin da an kai, min al baramij, na shirye-shirye, wal isti'dadati, da kuma tanade-tanade, haula al jami'i, akan abin da ya shahi shi masallacin na juma'a, mimma adda ila ta'sisil lajnati, wanda ya kai ga assasa ta'sisil lajnati tanfiziyya adda'imatil jami'i, wanda ya kai ga assasa kwamitin zartarwa na masallaci wanda yake adda'im, dawwamammi, na masallacin juma'a. Haka nan wata ayyana ada'il lajna, da kuma ayyana membobin wannan kwamitin na masallaci, wa ra'isuha, da kuma shugaban kwamitin na masallaci, wa sakatare, da kuma sakataren kwamiti. Wa qad ittafaqa al-khulafa, halifofi sun yi ittifaqi gabaki ɗaya, wa jami'u a'da'il lajnati, da kuma dukkanin mambobin wannan kwamitin, ala ta'yinil imam, akan ayyana liman, wan nuwab, da kuma na'ibai, wal wa'izina, da masu wa'azi, wal mu'azzinina, da kuma masu kiran sallah da ladanai kenan, mimma jara alal nizami tali, akan abin da ya gudana kan wannan tsari wanda attahi. Awwalan, farko, imamul jami'i, limamin masallaci, bir raqamil ula, a daraja ta farko, wasaniya, da kuma ta biyu, wasalisa, da ta uku. Wa hiya kattali, su ne kamar haka: al-imam al-laqi, wanda al-limami al-khalifa Ibrahim bin Maulana Shehu Aliyu Bunza. Sai an-na'ib bi darajatul ula, na'ibi daraja ta farko shine as-sayyid Alhaji Muhammadu Bandadu bin Umar, shi an na'ibi na farko.
An-na'ib bid darajati saniya, na'ibi na biyu shine a Sayyid Muallim Dahiru bin Yahya, mudarris zawiya, shine Malam Sayyidi Malam Dahiru bin Yahya wanda yake malamin zawiya. Saniyan, sai ɓangare na biyu shine qa'imatul wa'izina, shine jerin masu wa'azi, bir raqamil ula was sani was thalis, a martaba ta ɗaya da ta biyu da ta uku, amma ala tabadul bainahum, amma akan jujjuyawa tsakaninsu, in wanga yayi wanga sati, wanga yayi wanga sati kenan. Na farko ya ce a Sayyid Muallim Ayyuba, na farko shine Malam Ayyuba, Sayyidi Malam Ayyuba. Sannan na biyu a Sayyid Muallim Umar bin Sheikh Abubakar Magami, shine na biyu Malam Umar bin Sheikh Abubakar Magami. Sannan na uku a Sayyid Muallim Mukhtar bin Musa Gandu, na uku shine Sayyidi Malam Mukhtar bin Musa Gandu. Sannan salisan, na uku, qa'imatul mu'azzinin, sai jerin masu kiran sallah, ladanai kenan. Wahiya ala tartibil arqami salasati kama yali, shine akan jerin lambobi guda uku kamar haka. Na farko a Sayyid Muallim Mukhtar bin Ahmad, na farko shine Malam Mukhtar bin Ahmad. Sannan na biyu a Sayyid Muallim Adam bin Muhammad Sani, na biyu shine Sayyidi Malam Adamu bin Muhammad Sani. Sannan na uku a Sayyid Muallim Abubakar bin Aliyu Barkeji, shine na uku Malam Abubakar bin Aliyu Barkeji, shi an na uku. Sai rabi'an, na huɗu, qa'imatu a'da'il lajnati lil jami', shine jerin membobin kwamitin masallacin Juma'a. Na farko shine a Sheikh Abubakar Magami, shi a shugaban kwamiti. Sannan na biyu a Sheikh Alhaji Kabiru Moyi, yana cikin yan udun, ma'ana memba. Sannan a Sheikh Alhaji Ahmad Moyi, shi ma memba ne. Sannan a Sheikh Alhaji Muhammadu Bandado Umar, shi ma memba ne. Sannan a Sheikh Muhammadu Amin Ayu, shi ma memba ne. Sannan a Sheikh Muhammadu Nasiru bin a Sheikh Aliyu, shi ma memba ne. Sannan Al-Khalifa Ibrahim bin Sheikh Aliyu, shi ma memba ne. Sannan a Sheikh Abubakar bin Ibrahim Jiga, shi kuma shi a sakatare. Wa qad waqa hadha liqa, wannan haɗuwa ta faru ne yawm sabt, ranar Asabar, 20 min shahr Rabi'ul Awwal, 20 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta ja'a bushra lil illiyin, shekara ta 1447, wanda ya daidai da 13 ga watan tara na shekara ta 2025 miladiya. To kalimatul khitam, kalma ta ruhewa. Alhamdulillah awwalan wa akhiran, dukkanin guda ta tabbata ga Allah farko da ƙarshe. Wa shukru lahu wa ilaihi batinan wa zahiran, kuma dukkanin yabo ya tabbata gare shi kuma zuwa gare shi yake, bayyane da ɓoye. Wassalatu wassalamu, tsira da aminci su tabbata ala sayyidina Muhammadin, ga shugaban annabi Muhammadu, man kana lil haqqi bil haqqi nasira, wanda ya kasance mai taimako ne bil haqqi lil haqqi, mai taimako ne da gaskiya kuma zuwa ga gaskiya. Wa ala alihi, da alayansa, wa ashabi, da sahabbansa, man kana minhum nasiran aw muhajiran, kuma ya tabbata wannan salatin ya tabbata ga alayen shi da sahabban shi wanda sun ga kasance daga cikin su akwai nasiran, akwai ansar, su ne masu taimako, wa muhajiran aw muhajiran, kuma daga cikin su akwai muhajiri masu hijira. Wa innahu ta'ala man biyadihi maqalidul umur, ya ce haƙiƙa shi Allah ta'ala wanda yake dukkanin mabuɗe na al'amura suna ga hannun shi, wa masarifiha, da kuma tasarrufin su gabaki ɗaya, kaddara, ya kaddara, bi mashi'atihi, da ganin damar shi, ibtida a hadha al'amal, fara wannan aikin, wa ihtitamihi, da kuma cika shi, bi qudratihi, da iko ne. Wa yassara lana, kuma Allah ya hore gare mu, ala ta'aqubil ayyami, akan bibiyar ranaku ko kuma ci gaban ranaku, shuhud iftitahihi, shaida buɗe wannan masallacin, alka'in, wanda ya kasance yawmul jum'a, ranar juma'a, athani ashara, 12 ga min shahar sani ashara, 12 ga watan 12, fil qarnil hadi wal 20, a karni na 21 al miladiya, na miladiya, al muwafiq, wanda ya daidai da litis'in baqina, ana sura kwana 9, min shahari jumadal akhir, watan jumadal akhir ya kare, fil qarnil khamis ashara, a karni na 15 al hijri, na hijira, shine 6 ga watan 20 da shidda, nawa ne? 21 ga watan 6 kenan. To bi munasabatil iftitahi hazal jami', ga munasaba ta buɗe wannan masallaci aljadid sabo, narfa'u asma ayatit tahani, muna miƙa saƙon taya murna, wa tabrikat, da kuma fatan alheri, li hadha sarhi dini, ga wannan ana iya cewa bayyanannen aiki na addini, al-majid mai girma, al-azim mai girma, al-majid mai girma, alladhi yumathilu idafatan ra'iatan li mujtami'ina, wanda yake wakiltar wani babban ƙari ga al'umma, li mujtami'ina, ga al'umman mu gabaki ɗaya, wallazi sai yakunu manaratan lil ilmi, kuma wanda zai kasance haske ne lil ilmi, ga addini, ga ilimi, Wal irshadi, da kuma shiryawa, wal hidayati, da kuma shirya, li hadal jil jadid, ga wannan karni sabo. Wa makanan lil mujtami'i litajammu'i, kuma wuri ne zai kasance wuri ne lil tajammu'i, don haɗuwa, wat tawasul, da kuma saduwa, wat ta'arufi, da kuma sanayya, wat ta'akhi, da kuma yanwantaka, bayna afradil mujtami'i, tsakanin ɗaiɗaikun jama'a, fi hadal wadin, a cikin wannan gari, wasa'ir biladil musulmi, da kuma sauran garuruwan musulmi, bila tahdidin, ba tare da iyakancewa ba. Wallahu ta'ala nas'alu, Allah ta'ala kawai muka roƙo, an yaj'ala hazal jami', ya sanya wannan masallaci na juma'a, makanan, ya sanya shi wuri, li zikrillahi, don zikirin Allah, wassalati, da kuma sallah, wat ta'limi, da kuma neman ilimi, wa muqirran lil ma'rifati, kuma Allah ya sa shi ya kasance wuri ne lil ma'rifati, na neman ma'arifa, na neman sanin Allah, wal irshad, da kuma shari'a. Wa an yubarika fihi, kuma Allah ya albarka a cikin shi, wa amirihi, da kuma masu raya shi. Wa yaj'alahu, kuma Allah ya sanya shi masdaran, ya kasance masdaran lil khair wal barakati, wuri ne na samun alheri da kuma albarkoki. Wa an yajma'ana, kuma Allah ya haɗa mu, jam'an, gabaki ɗaya, ala da'atihi, akan yi mishi da'a, wa da'ati rasulihi, da kuma yi manzon shi da'a, sallallahu alaihi wasallam. Wa nas'alullaha, muna roƙon Allah ta'ala, an yujazi mu'assisa hadha alkhair, ya saka mun wanda ya assasa wannan alheri da alheri, wannan aiki da alheri, Maulana Sheikh Aliyu bin Muhammad Bunza, shine Maulana Sheikh Aliyu bin Muhammad Bunza As-Sokotawi, a mazaunin garin Sokoto, afdalu ma huwa ahluhu, ya saka mishi da abin da yake shine mafifici, kuma shi Allah shi ya cancanta gare shi, irin sakamakon da ya cancanta ga Allah kenan. Wa an yujazi man jaddada bina'ahu, kuma Allah ya saka ma wanda ya sake jaddada, sabunta gina shi, waran mamahu, kuma ya gyaggyara shi, ala hadha shakl badi, zuwa ga wannan siffa mai ƙayatarwa, bi khairil jaza'i, ya saka mishi da mafi alherin sakamako. Wa huwa sahibu sumul, shine mai girma Alhaji Ahmad bin Aliyu, shine Alhaji Ahmad Aliyu, wali wilayatu Sokoto, shine gwamnan jihar Sokoto. Adalallahu hayatahu, Allah ya ƙara, Allah ya ja kwanan shi, fi khidmatil islami, a cikin yima addinin musulunci hidima. Wa anahu bizafari wat tamadi, kuma Allah ya taimake shi da samun rabo da kuma zarcewa, ala mansibihi, akan aikin shi, muddatan saniyatan, karo na biyu. Wa an yuwallihi manasibul aliyat, kuma Allah ya bashi mukamai masu daraja, ba da zalika, bayan wannan. Wa yu'inahu, kai ya sha addu'a, kuma Allah ya taimake shi, ala ada'i huquqir ra'iyyati, Allah ya taimake shi akan ba da haƙoƙin al'umma da yaka kula da su, a sha'aban wa hukumatan, na gabaki ɗaya da hukumance da kuma jama'a gabaki ɗaya. Wa fil akhir, ya ce da ƙarshe, nahmadullah, muna gode ma Allah, allazi waffaqana li hadha al-amal, wanda ya datar da mu ga wannan aikin. Wa nas'aluhu, kuma muna roƙon shi, alqabul, muna roƙon shi karɓa, wal ikhlas, da kuma ihlasi a cikin wannan aikin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To kaga nan an ƙare, amma akwai ya kamata mu dan ƙara wani abu kaɗan, tunda sadda an ka sa date ɗin nan sai da an ka ɗaga, ba a yi wannan lokacin ba ko. Yanzu muna iya bari mu gani, ana iya cewa wa bi hikmatillahi wa mashi'atihi qaddara ta'khir lil iftitahi lil jami'i kama zukira. Kaga a cikin bisa ga wata hikima ta Allah da kuma ganin dama ta Allah, Allah ya kaddara samun jinkiri lil iftitahi, wajen buɗe, lil iftitahi lil jami'i, wajen buɗe masallacin juma'a, kama zukira, kama yadda an ka ambata can baya. Fa waqa al iftitah, sai buɗe masallacin ya faru, ba'da sab'ati asbu'in, bayan sati 7 daga lokacin da an ka faɗi na farko kenan ko, min at-tarikh al-awwal, daga tarihin farko, daga date ɗin farko, al-mazkur, wanda an ka ambata, shine wancan da an ka ce 12 ga watan 12 ko. To sai an ƙara sati 7 daga wannan. To na'am, min at-tarikh al-awwal al-mazkur, daga tarihi, daga date ɗin da an ka faɗi na farko, a lisirrin ma, saboda wani sirri da a cikin wannan tajallin ko. To saboda haka alhamdulillah, kaga yanzu mun san mun kare da tadribul masami ko. Insha Allah wani sati sai a ci gaba da karatu yadda an ka saba insha Allah. Allah ya taimaka, sai mu cika da qudsiya. اللهم صل وسلم على سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.